Alo Afrika, alo alo Afrika, alo alo na kira, in kun ji ni ku zo, kira ga 'yan Afirka, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau. Shirin ilimi da nishaɗi, labaru da taɗi, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
Masu kallon Afirka TV 3 akwai na faɗin duniya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saurara mu a cikin shirinmu na Afirka a yau. Shirin da yake shirin ne shakonnin da yake taɓa abubuwa da dama na rayuwa. Shirin Afirka a yau na tafiya da rayuwar ɗan adam ta yau da kullum, inda a cikin shirin muke gabatarwa mai kallo
kyakkyawan zance a shirinmu na farko,
sannan kuma ya kasance da filin motsa jiki a cikin shirin.
Daga bisani kuma mu je mu shakata domin rai dangin gora ne.
Haka zalika shi kanshi tattalin arziki ba bar shi a baya ba.
Na'am, sai kuma filin tallace-tallace da za mu leƙa.
Akwai tattaunawa da muke yi mai taken bakin zare a cikin shirin.
Na'am, sai kuma daga bisani mu kawo musu a ainihin kimiyya da fasaha da kuma abin da ya shafi
lahiya uwar jiki, ita ma ba za a bar ta a baya ba. To wa'annan da ma sauransu, amma daga farko za mu sanar da masu kallo cewa za ku iya kallon mu a shafin mu na Facebook, haka zalika kuma shi ma shafin mu na YouTube.
YouTube.
Kai tsaye.
Ka manta da shirin al'adu.
Eh ƙwarai, shirin al'adu kam zai zo mai kallo hamma da takaitattun labarun duniya. Daman dai an kira mai kallo abubuwan da suke kusa kusa ne, akwai ma abubuwan da ba bayyana mai ba, sai dai in yana tare
zai kasance tare da mu.
Ya kasance tare da mu don jin sauran abubuwa, musamman dan yaron nan naka, ko da yake nawa tunda ya abun kware yayi.
Shikenan, sai dai sun gani.
Sai dai sun gani. Yawa ba su kallo, za mu kasance da Sheikh Tajuddin Muhammad Bello, dakta kuma babban malami a birnin Abuja. Idan ya shirya mu ji kyakkyawan zance daga bakin shi. Akar makalla, tafaddal.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
A kamar yadda kuka sani cewa Makka gari ce mai tarin albarka, kuma Makka gari ce wadda dukkan wadda ya zo aikin haji dolansa sai ya zo garin Makka. To alhamdulillah, mun gode ma Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya ni da kuma da yawa cikin mahajjatanmu wadda suka baro wurare daban-daban a ban ƙasa domin wannan aiki mai tarin albarka, aikin haji, suna nan a garin Makka. To wannan gari na Makka yana da wato tarihi mai girma. Sa'an nan ɗakin da ke ciki, Baitul Haram, wannan ɗaki yana da shi ma wato babban tarihi wadda ya kamata a ce musulmai suna sane da shi. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil alamin. Wannan ɗaki da Allah ta'ala ya assasa wa ɗan adam a ban ƙasa, wanda shine farkon ɗaki a ban ƙasa da Allah tabaraka wa ta'ala ya gina ma ɗan adam domin ibada, awwala baitin wudi'a linnas. To yana ina ne? Bakkata, yana Makka. Da Bakka da Makka duk suna ne na garin Makka saboda girmanta. Mubaraka, wannan ɗaki ne mai tarin albarka. Wa hudan, sa'annan shirya ne a wannan gidan. To shi sa ake so musulmi idan ya zo wannan baiti, ya zo wannan Baitul Haram, ya zo wannan ɗaki, ya tabbatar da ya girmama wannan waje. Fihi ayatun bayyinat maqamu Ibrahim, akwai wato ainihin wato makami na Ibrahim alayhi salatu wasalam a wannan waje, domin da shi ne da ɗansa suka gina wannan gidan. Wa hudan lil alamin. Sai Allah ta'ala ce fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina. Duk wanda ya shiga wannan ɗakin to ya aminta. Walillahi ala nasi hijjul bait man istata ilayhi sabila. Allah ya farlanta hajji ne ga mutane wadda suke da iko na zuwa wannan gida. To wadda kuma ya kafirta, fa inna Allah ghaniyun 'anil alamin, Allah ya wadata daga dukkan wanda yake da ikon zuwa bai zo ba, yaki zuwa. To yanzu ma cikin garin Makka, kamar da na ambata mana, musulmai da dama a duniya, daga Najeriya, daga Chadi, daga Kamaru, daga Mali, daga Togo, daga Pakistan, daga America, daga Birtaniya, duk sun taru a birnin Makka. Wannan gari Allah ta'ala ya mashi albarka. Muna sana wannan gidan bayan ginin da Allah ta'ala ya ambata mana, Annabi Ibrahim ya sake gina wannan ɗakin.
Muna sanar cewa lokacin da Allah ta'ala ya ce da shi ya kawo matansa Hajara ya ajiye ta a wannan ɗaki, ɗan Ismail alaihi salatu wassalam ya yi addu'a, Annabi Ibrahim ya ce: "Rabbana inni askantu min zurriyyati biwadin ghayri zar'in inda baitikal muharram, rabbana liyuqima as-sala faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun." Wannan addu'a Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yayi a lokacin da ya kawo matarsa, babu abinci, babu abin sha, babu ƙarfi, babu iko, babu dabara, sai Allah tabaraka wa ya bar su a wajen. Ya yi addu'a, ya ce su dinga tsaye da sallah, alaman imani. Ya ce a azurta su da 'ya'yan itatuwa. Allah ya aikata haka. Yanzu kana samun kowane irin 'ya'yan itatuwa na wato ainihin na alfarma a wannan gari na Makka, saboda addu'an Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Ya ce domin ko sa yi godiya, la'allahum yashkurun, domin Allah yana son masu godiya. To wannan ɗaki wadda muke cewa Baitul Haram, wadda ake ta taruwa, ake ta taruwa, ake zuwa, ake ɗawafinsa, wannan ɗaki Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam shi da ɗansa Annabi Ismail sun sake gina wannan ɗaki. Allah ya bamu labari, ya ce: "Wa idh yarfa'u Ibrahim alqawa'ida min albayt wa Ismail, rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, rabbana waj'alna muslimaini laka wa min zurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim." Duk akan wannan ɗaki ne. Lokacin da Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ismail suka dinga ɗaukaka ginin wannan ɗaki, sai suka dinga addu'a, wa zai gina irin wannan ɗakin a ce ba aikin alkhairi yayi ba? Amma sai suka dinga ce ma Allah: "Rabbana taqabbal minna, ya Ubangijinmu, ka karɓan mana wannan aiki, domin kai mai ji ne mai gani." Sa'an nan suka yi addu'a: "Rabbana waja'alna musulmai ne, ya Ubangiji, ka sanya mu mu zamanto musulmai zuwa gare ka, wa min zurriyatina, da kuma zurriyarsu wadda ba a haifa ba, da 'ya'ya da jikoki da jikokin jikoki da jikokin jikoki, su ake cewa zurriya. Wa min zurriyatina ummatan muslimatan laka, su zamanto masu miƙa wuya zuwa gare ka, masu yadda da dokokinka, masu yadda da umarninka, masu yadda da abin da Allah ta'ala ya ce, ya Allah, ka sanya a zurriya na haka." To kaga irin wannan ɗaki da irin wannan addu'a da irin wannan matsayi na wannan gida, shi yasa ake so musulmi kullum ya dinga tunanin zuwa wannan ɗaki mai tarin albarka, wannan ɗaki mai girma, wannan ɗaki mai falala. To sa'an nan a wannan wajen ne, domin a wannan ɗaki duk addu'ar da ka yi na alkhairi Allah ta'ala zai amsa. Yayi addu'a, ya ce: "Rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim." Shi yasa Allah ta'ala ce: "Wa man yarghabu an millati Ibrahim." To kaga a nan ne yayi addu'an zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce ka tada wani a cikinsu, yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim, yana karantar da su littafi, yana sanar da su wato dokokin Allah, sa'annan kuma yana tsarkake su, wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Ƴan uwa masu girma, wannan ɗaki mai tarin albarka ba ƙanƙanin ɗaki bane. Shi yasa hatta Qurayshawa suna girmama wannan ɗaki.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
To Allah ya saka ma Dr. Tajuddin Muhammad da alkhairi a bisa wannan gudunmuwa da ya bamu. Malam Umar, ka ji falalar ɗakin Ka'aba.
Shi yasa nake son kai ma ko da rarrafe ne ka dage ka je ka leƙa wannan ɗaki.
Mu dai dage.
A to ai kaka da mu.
A to
Ni ko a jaki ne zani, amma dai duk da yanzu an wuce zuwa da jaki.
Ai ka san kuma dama muna nan kusa.
Eh, Maliya kawai za tsallaka.
Tsallaka kawai zamu.
To Allah da ya kira mu abin tawfiki ne na Allah, muna don Allah ya kama mu ziyarci wannan ɗaki na shi mai albarka.
ya Allah. Musamman yanzu a lokacin da ake ƙoƙarin aikin haji, wanda alhazai daga sassa daban-daban na faɗin duniya suna ta tururuwa zuwa wannan ɗakin Allah.
Gaskiya ne. To Allah ya gwada mana muna cikin waɗanda za su je su sauke wannan falari a wannan ɗaki.
Amin ya Allah.
To Malam Husaini, yanzu tafiya za mu yi mu dan shakata kafin mu zo da shirinmu na gaba, ko kuma dai kana da ƙarin bayani akan birnin Makka?
To birnin Makka dai kamar yadda Eh, ban taɓa zuwa ba ai.
To baka taɓa zuwa ba dai. Amma ai ka gani a TV.
Ka san kamar yadda dai Hausawa ke cewa kullun sannu ba ta hana zuwa.
Na'am.
Sai dai a daɗe ba Kuma yanzu ga mu a kusa da Makkan ma.
Eh, ƙwarai da gaske. Sai dai a daɗe ba a kai ba. Gaskiya ne, haka ne fa.
Shikenan, fatar mu a kullun shine Allah ya nuna mana mun yi ido da ido da wannan babban ɗaki.
Gaskiya ne, Allah ya nuna mana.
Amin. Amma yanzu me zaka ba mu mu shakata da shi?
Ai abubuwan shakatawan namu suna da yawa, amma bari mu koma ma yan uwa na control, suna iya ba mu ko cikin tsuntsaye kuma cikin mutane, amma da za su ba mu tsuntsayen dai Da ya dan fi ai wata
To shikenan. Da yafi? A ni dai tunda ban yi kiwo ba, me zan yi da tsuntsu?
Ai ana yi ana shan ruwan tsuntsaye, ana sanin wani tsuntsu ne wani.
To shikenan, masu kallon mu ku kasance tare da mu. Bari mu je mu shakata mu ga kuma abin da za mu iya samu.
Shaho yana iya rayuwa ta tsawon shekara 70, amma fa kafin ya yi waɗannan shekaru yana bin wasu matakai masu wahala. A yayin da ya cika shekara 40, faratunansa da yake farauta da su yana samun abinci za su yi rauni, bakinsa mai kaifi da kuma tsananin ƙarfi zai zuɓuto yayo ƙasa. Saboda yawan shekaru, fuka-fukansa za su yi nauyi, saboda nauyin gashinsu sai su manne a ƙirjinsa, sai tashi sama yi masa wahala. Wannan abin zai sa shaho sai dai ya ɗauki ɗaya cikin zaɓi guda biyu, ko dai ya jira mutuwa ta ɗauke shi a haka, ko kuma ya shiga canji mai zafi da zai kai ya kwashe kwanakai 150 yana fama. Canjin yana buƙatar sai ya hau ƙololuwar dutse inda shekarsa take, sai ya fara buga bakinsa a kan wannan dutsen da ƙarfi har sai zumbutun bakinsa ya karye. Bayan ya sake tsirowa sai ya fara tsige tsohon gashinsa. Bayan wata 5 sai ya fara dawowa yana tashi sama kamar sabon shaho ko kuma jinjirin shaho da bai daɗe da aihuwa ba. A haka kuma sai ya sake yin wasu rayuwa ta shekaru 30 na daban.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
To masha Allahu, abinda muka samu kenan masu kallon mu na shakatawa. Ashe dai Malam Umar, tsuntsayen dai akwai abin al'ajabi a tattare da su.
To ba Gashi nan ba tsuntsu yana rayuwa fiye da ta ɗan adam ko kuma irin ta ɗan adam.
A'a, ba wai fa dan na ce, amma bari in shiru. Shikenan.
A'a, to tsuntsu ya bada kala.
Ya ba da kala.
Ilimi ne mai amfani.
Ka san dama kuma shi shaho a ƙasar Hausawa wasu suna mai kallon wani abu. Ashe dai shi ma yana da wata khususiya tashi ta daban da Allah subhanahu wataala.
Eh, ƙwarai. Ɓarawan 'yan kaji ka faɗa kawai so kake kace ɓarawan 'yan kaji ake kallon shi, ashe kuma Allah mai wata bai wata.
Har yana neman ya fi wasu mutane tsawon rai.
Gaskiya ne, ƙwarai da gaske.
Na je an ce yana zai kai tsawon kusan shekara 40 ko ma fiye da haka.
har 70, har ma kaza. Kwarai da gaske.
Ikon Allah.
To Anan zan ce wa masu kallo don ganin irin wayannan tarihi tarihi da kuma shirye-shirye, su riƙa bin mu a shafin mu na YouTube inda za su iya kallon mu kai tsaye a koda yaushe.
To Allah ya sa. abubuwa, Na YouTube Yanzu haka ma. Ba sai gobe ba.
Yanzu haka ma za su iya kama mu a shafin mu na YouTube da kuma Facebook.
Na'am, wannan haka yake.
Wannan haka yake. To Malam Husaini, za mu tattara mu yi waje da ɗayan mu sai mu shigo da wani malami tunda malaman suna da yawa akan a'a ba haka za a yi ba.
A, ni zan fita in baka waje.
A'a, ba haka za a yi ba. Wato yanda za a yi.
A zan ara ma, zan fita in baka waje.
A'a, ni ba haka nake nufi ba, Malam Husaini.
To shikenan, yanzu wane ne za a kawo mana?
To in mun tafi shaƙatawa sai ya shigo.
To shikenan.
To shi ke da insha Allah. Yawwa, ba su kallo karku nisa kwatan talabijin ɗinku domin ku ga wanda zango muke da shi na gaba. Ba za mu faɗa muku da baka ba, sai dai ku ga mu a cikin shi tsundum.
Ku kasance tare da mu.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
فنور الحق مدرستي سأهديها تحياتي.
Nurul Haq Quranic and Arabic School, katafariyar makaranta da aka gina don samun ilimin Alƙur'ani, Arabiya da boko da more sahihiyar aƙidar musulunci, ƙwarewa a harshen Larabci, Turanci da makamantansu. Ga sashen zama gwanin hadar Alƙur'ani mai girma daga shekara 3 zuwa 9, ƙwararrun malamai ta kowane fanni. Muna da kyakkyawan matsugunin ɗalibai da makwancinsu, kyawawan ajujuwa da abin zama mai tsafta, sashen kula da tarbiyya da tsawatarwa yara wato guidance and counseling. Muna da sashen lura kulawa Da tsaron lafiya, ɗakunan kwanan ɗalibai na maza daban, na mata daban, ɗakin girki mai tsafta, abinci mai gina jiki, ƙayatattun guraren nishaɗin yara. Akwai Nurul Quranic and Arabic Offer, akwai Nurul Quranic and Arabic Birnin Kebbi. Domin neman ƙarin bayani kuna iya tuntuɓar mu a kan lambobin mu na tarho 08038882725 ko 08064207776 ko a shafin mu na yanar gizo www.nurulhaqquranicandarabicschool.com ko info@nurulhaqquranicandarabicschool.com. Nurul Haq Quranic and Arabic School, ilimi shine ƙarfi.
فنور الحق مدرستي سعودي آتيات.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
Yawan masu kallo, barkamu da sake saduwa da ku a cikin zangon mu na Bakin Zare. Zangon Bakin Zare wani zango ne da ke duba abubuwan da suke wakana a cikin rayuwar al'umma, sai ya kawo manyan maluma su yi sharhi akan waɗannan abubuwa. So da yawa wata rana za ku tadda irin bukukuwan ƙarshen shekara ko farkon shekara ko rani ware wata rana a ce wannan rana su wani ce. Za ku tadda Bakin Zare bai iya yin shiru sai ya tattauna akan shin wai ya ya kamata a ce an moru da abin. Shirin Bakin Zare na wannan mako, ko in ce zangon Bakin Zare na yau, ya gayyato Sheikh Abubakar Saminaka ya wuri. Shek, barka da zuwa wannan fili.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma masu kallon, abin da za mu tattauna da malam shine abin da ya shafi kusufi ko kuma kamuwar wata a Hausance kenan. Ba da nisa ba shekaran jiya na aka samu wani kusufi da masana suke cewa kusan shine wanda ya fi kowane girma a tarihin duniya. Ana sa ran nan da wasu shekaru 100 za a iya yin irin shi. Wannan ya sa muka nemi malam ya shigo mana wannan fili domin tattaunawa akan wai shin malam me ake nufi da kusufi, ya yake alamominsa, a koyarwar shari'a idan kusufi ya faru me ya kamata a yi. Me kallo ya sani addinin mu lalle addini ne mai tafiya da kowane lokaci da kowane zamani, ya daɗe da yin magana akan abubuwa da dama. Akarmakalla, marhaban mujaddadan.
Masha Allah, assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah. To malam, za mu dan so musamman ma'anar kusufi a taƙaice kafin mu shigo cikin bayani da
Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa ala jami'i sahabatihi wa tabi'in wa man ba'dahum bi ihsanin ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu sauraron mu, iyayena da kannena maza da mata, ina karanta ma kowa gaisuwa ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mai matuƙar farin ciki ƙwarai da gode ma Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya kaddarce mu da haɗuwa a cikin wannan babban gida na Africa TV 3 mai tarin wato albarka, wanda ya alkawarin jajircewa da wato watsa wato shirye-shirye na ci gaban al'umman musulmi da kuma ƙasa baki ɗaya, da fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka musu, ya ba su lada, ya ba su ikon ci gaba da wannan aiki. Mu kuma da ake bincike cikin wasu matsaloli, Ubangiji ta'ala ya kare harshen mu, ya daidaita shi, ya sa mu daidai da fasarar magabata salaful umma. Allah ya kare mu da tuntuɓen harshe ko ra'ayi ko fisga irin ta shaitan. Babu shakka Ubangiji ta'ala ya halicci bayi, kuma shi ya halicci abin da ke ƙarƙashin su wanda ke sama gare su. Daga cikin abubuwan da ke ƙarƙashin su akwai ƙasa, akwai ruwa, akwai jarrabawai da Allah subhanahu wata'ala ke sakowa don wa'azi ga al'ummar da ke ciki. Akwai wayanda yake sakowa daga sama, kamar da ya tabbata cikin hadisai daban-daban na cewa inna hadhihi ayatun, wayannan ai ayoyi ne da Allah subhanahu wata'ala ke sakowa yukhawwifu biha ibadahu, don ya tsoratar da bayan shi game da su, wato su gyara. Wato ashe gyara kayanka ne aka yi game da irin wannan, ba shine tashin kiyama ba. Shi kuma khusufi wani abu ne wanda Allah subhanahu wata'ala ke sakowa ko ga rana ko kuma ga wata. Sai dai na rana an sake mashi kalmar kusuf min kasafa, na wata kuma an sake mashi kalmar khasafa, saboda shi hasken ne ya shafe, kuma wani lokaci na gaba sai kaga ya shafe insha Allah. Wannan a gurguje shine khusufi in ya faru, kuma insha Allah akwai irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karanta wanda ake yi.
Na'am.
Shine wannan.
To malam, menene aka karantar ga sunna idan kusufi ya faru ko kasaf, idan wata yayi kasaf ɗinsa?
Babu shakka abin da aka saba idan rana ta faru a ce wannan rana ta samu kusufi, muna cewa rana ta kama wata. In irin wannan ya faru sai a ce ai rana ta kama wata, wanda yake kuma musulunci ba haka ya ce ba. Ita wannan rana ku sani ba ta kusufi, ko kuma wata ba ya kusufi don mutuwa wani ko don rayuwa wani. Ina yaro wani lokaci wata wani kewaye ya kewaye wata, sai wani yake cewa, wani dattijo yake ce muna yara waje ka farin wata, sai ya ce gobe ko wani zai mutu, wani babba. Sai na ce to ya za a yi, an ce ba wanda ya san wanda zai mutu sai Allah subhanahu wata'ala. Sai ya ce eh, amma ai ga alama ce, kaga ya sani shi ba yau ba, yanzu ya samu alama.
To abin sai ya zama nan tsakanin mu yara matasa mun ka ɗauki abin wani iri.
Kamar na'am.
Kawai ana nan wata ran sai muka je karatu cikin gidan rediyon Kaduna, malam yana magana. To ina ce malam marigayi Allah ya rahamshe shi, kila ina ganin za a gane ba sai na faɗi sunan ba.
Amin, Sheikh Abubakar Gumi kenan. Na'am.
Insha Allah. To wannan sai ya ce ai ga abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa.
Na'am.
Sannu sannu ne ma sai gani na zo wurin.
Allahu akbar.
Lalle mu sani rana ba ta kusufi ko don mutuwa wani ko don rayuwa wani.
Na'am.
Shi dai Ubangiji ta'ala yana tsoratar da bayi ne game da wannan. Idan ta faru, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce fafza'u ila salah, ku zabura ku tashi. Mai buta wanda ke da alwala kawai ya tashi a je masallaci, wanda bai da in yana buƙatar tsarki yayi shi ne a yi shiri a je a ci gaba da bauta ma Allah. Dama sakaci ne muke yi, to sai a dan zaburar da mu sai mu tashi. Kuma ya tabbata cikin Sahihul Bukhari hadithin nan Aisha radiyallahu anha sun yi wannan sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am.
Akwai cikin littattafai na hadisai daban-daban, na buga hujja ne da Bukhari saboda ya fi kusa-kusa gare mu sosai da sosai.
Na'am. To malam, wace aya ce shi dan adam zai ɗauka kasanto cewa ba shi ba ne ciwon ciki ya kama shi ko ciwon wata gaba, a'a, watan da yake ba shi haske, Allah ya faɗa cewa ya sanya rana ta zama fitila ko kuma ya sanya taurari su zama to kaza, to amma sai ya ga ciwon ko in ce husufin su ne ya kama shi, dan adam wace aya ce zai iya ɗauka daga wannan kamu da?
To ayoyi waɗanda ɗan adam zai koya game da khusufi suna da yawa. Na farko dai yana da kyau ya gane ƙudura Allah subhanahu wata'ala na cewa komi girman abu ba wai shi ba, Ubangiji ta'ala na iya jarraba shi kuma ƙarƙashin horewa Ubangiji yake.
Mm.
Dole ne ya zan yana bin nizamin da Allah subhanahu wata'ala ya sami shi. In ya zan wata ɗan ƙawa babba, mu muna yan ƙanana, ya zan duk duniya yana bata haske.
Mm.
Watan nan Allah subhanahu wata'ala na jarraba shi da abubuwa har ya samu wani hali ya shiga. To yana da kyau ɗan adam ya ƙara ƙaimi sosai wajen jin tsoron Allah, ya himmatu da cewa lallai fa shi ƙarƙashin wani abu yake wanda wato yana da girma ƙwarai-ƙwaren gaske, shine Allah subhanahu wata'ala, wanda yake yana da ikon yin duk abin da ya ga dama yi da shi.
Mm.
Wannan shine irin babban karatun da ya kamata ɗan adam ya lura.
Gaskiya ne.
In dai rana da wata wayanda suka fi girma cikin halittu masu haske ga su irin matsalolin da ke samun su, to kai dan adam da ke baka da wani haske in ba na yaƙi haƙura su yi haske ko ido shi yi haske da sauransu, ashe sai ka lura kai ma jarrabawi na iya samun ka.
Mm. Mm. Na'am.
Kuma in wata ya zan in ya samu wannan matsala, ga irin abubuwan da ake yi wajen kare wannan matsala ko a ce wajen ci gaba da ibada.
Mm. Mm.
To kai ma ashe in ka samu matsala, kai ma ashe yana da kyau a ce ka ƙara kusanta wato ga neman gafarar Ubangiji subhanahu wataala, kamar da magabata sun faɗi. Al-Imam an-Nawawi yayi bayani cewa idan mutum ya kusanci wato shekaru sun yi mai yawa, yana da kyau ya ƙara ibada yadda yake yi.
Na'am.
Kuma kenan sai ya zama mana shiri wanda za mu ƙara ƙaimi don fuskantar irin waɗannan matsaloli insha Allah.
Na'am. To malam, ya ake son musulmi ya kasance dangane da irin waɗannan sanarwa da ake samu cewa la'alla malaman falaki na zamani zaka ji sanarwa gidan rediyo, gidan TV, gidan jarida. Idan mutum ya ji irin wannan, wani mataki ya kamata ya ɗauka? Kai tsaye ne zai yadda, saboda abubuwan ba su ɗaya ba su bi, ana faruwa kuma ya zo, ana faɗa kuma ya zo ya faru?
Ni dai kullum abin da nake cewa, wato kada mutum ya tsallake nasi.
Yeah. Na'am malam. Na'am.
Shi dai nasi ya yarda da karatu, ya kuma yarda da ilimi, kuma nasi ya yarda akwai wanda sun yi zurfi cikin karatu.
Na'am malam. Mm. Mm.
Kuma ya ce yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma daraja.
Daraja.
Masu imani cikin ku Ubangiji ta Allah zai ɗaukaka su, kuma zai ɗaukaka ma'abuta ilimi.
Mm.
Idan ya ce ma'abuta ilimi, ma'abuta ilimin nan ko mai iri ne, suna iya binciko wani abin da komi karatun ka kai kuma baka iya binciko shi.
Mm.
To duk wani abin da wani mai ilimi ya binciko, muna da nasi na Alkur'ani da hadisi, wanda wannan nasin shine za mu aza ya zama mana gado wajen lura da ya za mu yi da abin.
Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Misali, alfaini wa sita zan zo Sudan.
Mm.
Ina Kano lokacin sarkin musulmi rahimahullahu ya yi haɗari da jirgi, sun rasu, Allah ya gafarta musu, Macido.
2000, 2006. Mm. Mm. Mace da wannan Allah ji kanshi.
To kwana bai wuce sati ba da inda abokina Bashir Mashema, muna cikin jirgi sai gashi ana bugowa.
Mm. Na'am.
Ka san na so in zo da jimawa sai in samu matsala in koma.
Mm. Na'am.
To me zai faru? Sai wayanda na buga ma wani kane na ya kira ni, Malam Abubakar, wai jirgi har yanzu ko yanzu an sake samun matsala ne? Sai na ce a ai ga mu cikin jirgi. Cikin jirgi wasu ya ce wayo shi Allah, wayo shi kan shi. Kenan yana ganin wadda jirgi ya faru shekaran jiya ga su
Eh, mai alfarma sarkin musulmi, to shi zai faru da ku.
shi ma kana nan sai ka ji kullum mutum na waya sai ka ji yana kuka saboda ba a jima da haɗarin ba, kowa na firgice.
Allah sarki.
Kuma wannan shine hawan jirgi na farko. Ina cikin jirgin sai abokina Dr. Faruku Karaye, wasu sun san shi nan, sai ya kira, malam wai sai yaushe za ku taso?
Na'am. Mm.
Na ce ina cikin jirgi. Kuna cikin jirgi? Eh. Sai ya ce to na san lokacin da za ku sauka.
Na ce ka sani ba? Ya ce na sani ba. Na ce gaibi ne? Ya ce ba gaibi ba ne, saboda na san awoyin da jirgi ke yi daga tasowa zuwa wuri kaza.
Yake daga Kano ya iso Khartoum misali, na'am.
Ina fatan muna tare sosai.
Na'am malam.
To wata rana muna yawuri nan gida, sai aka samu irin wannan matsala, sun ka ce an kai ƙarfe kaza za a yi kura, za a yi duhun dare, za a yi kaza kaza.
Mm.
Suka ce to ina masu cewa Allah ɗaya san gaibi? Na ce wannan ba gaibi ba ne. Na'ura gare su ko kuma karatunsu na hangen yadda ƙura ko wani duhu ke tasowa, su ga irin gudun da zai yi kafin ya kawo daura da Sudan.
Zat ƙwarai.
In muna Sudan nan, kaga suna iya lura zai ɗau awa 3.
Na'am. Ƙwarai.
Awa 3 ɗin nan za su kasance daidai da dare ne muke koko daidai da safe za su ce, sai su ce to sai su kiyasi, sai su ce to da safe gobe to za a yi kaza kaza kaza.
Da rana. Sai a yi ƙiyasi a
Mai yiwuwa kuma a san ba ya ba san ba, ai guguwa ce, yana yawan iska ya kwashe shi ya wajen amashi.
Ta yi wani in gabas ta doso ta yi yamma, in kuma kudu ta doso ta canza ta yi arewa.
Don haka wannan ba gaibi ba ne, karatu ne kuran son kai.
Na'am.
Tunda ni ga ina cikin jirgi ban taso ba. Sai Faruku Kara ya ce to na san lokacin da za ku sauka.
Za ka iso, na'am.
Na ce ya za a yi ka san lokacin da gaibi ne? Ya ce a ba gaibi ba ne, karatu ne, saboda shi ya karanta in jirgin Sudan ne, ya san awoyin da yake yi ya zo, in na Masar ne ya sani da sauransu.
Ba kashi ba ne, na'am. Eh, da yake kafin ya iso. Na'am.
Don haka lokacin da irin waɗannan labarai suka zo, sai mu yi ƙoƙari muna da mizani da Allah subhanahu wataala ba mu na Alkur'ani da hadisi, sannan akwai kanikawa waɗanda ke bincika mana wannan, su ne manya-manyan malamai, ba irin mu ba, na saman mu, waɗanda ke yaya matsaloli sai a kwantar ma da hankali insha Allah.
Na'am. Na'am. Akramakumullah. Akramakumullah. Na'am.
Wannan shine.
Ayyadakumullah, ayyadakumullah.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin malam, Allah ya saka lafiya. To malam, sai kuma a kira da jan kunne akan nuna wa mutane su ma wa'annan bayan Allah ne. Idan shi ɗan adam bai bauta ba, to su kansu wa'annan halittu da ake majarrabawa suna iya yin bauta. La'alla malam zai iya ƙara mana bayani akan hadda nasi na Qur'ani kan cewa su watannin su rana duka wasu ne daga cikin bayan Allah da ko da ɗan adam ya mai girman kai ko ya kau da kai su ba sa.
Babu shakka hadithi ya tabbata cikin Sahihul Bukhari na cewa inna shamsa wal qamara ayatan min ayati Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Rana da wata wata ne daga cikin ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Ubangiji ta'ala ya kuma bayyana mana cikin Qur'ani na cewa wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, ba wani abu face fa yana tasbihi tare da gode ma ubangijin shi.
Bihamdi.
Kenan me ake son a nuna mana?
Walakin na'am.
Wato mu ne ya kamata mu hi kowa mai da hankali, don mu ne aka yo don mu zama khalifofi a cikin ƙasa. In ya zan irin waɗannan rana Ubangiji ta'ala ya hore su don su zan suna kai kawo, kuma aikin su kenan bautar su ga Allah subhanahu wata'ala, to dan adam bani adam min babin aula, dan shine ba a kawo shi duniya ba sai da baban shi ya shiga aljanna, ba a kawo shi duniya ba sai baban nashi na cikin aljanna ya samu jarrabawa.
Awa ƙwarai.
Sannan bayan ya samu jarrabawa aka nuna mishi wanda ya zama sanadin fitowar baban shi cikin wannan jarraba, cikin wannan gida da yake. Sannan kuma ya sauko kuma aka sa shi cewa mala'ikun nan da suka nemi a ba su wannan aiki, don me za ka yi a cikin ƙasa kaza kaza kaza, an ba su kula da kai, an ce su zan suna ɗauko abubuwan da za ka yi.
Da kyau.
Ashe ɗan adam kenan ya kamata ya ji tsoron Allah, ya fi kowane irin halitta daga cikin halittu zama kusa kusa, wato ga abin da zai kusantar da shi ga Allah subhanahu wata'ala.
Na'am.
Ya fi kowa ƙoƙari wajen nisanta abin da zai kawo mishi matsala a cikin aƙidar shi ta addinin musulunci, ibada shi, mu'amala, sannan kuma da zaman ƙasa.
Na'am.
Mutumin da ke neman bala'i cikin ƙasa to baya son addini, baya son tauhidi, baya son ƙasarsu, baya son al'umma. Kullum in kana buƙata ai har shine ci gaban ka, to baka cikin masu ƙoƙari na wani abu. Don inda ana son har yadda sai mai fatan watan in ya samu matsala ya faɗo, ko ba haka ba?
Ya fa to malam ai za ku a mutu da malam, za a mutu da yawa ko Allah ya sauke.
To kaga ba ya cikin Allah ya sauka, kaga za a samu matsala da yawa. Allah ya saka da alkhairi Malam Umar.
Gaskiya ne, Allah ya saka da alheri. Kusan ina ganin malam abin da ya sauka kenan ana zawo maka godiya.
So Ubangiji ta Allah ya saka da alkhairi kuma ya ƙara mana fahimta, ya shiryar da mu abin da ya shiryar da magabata salaful umma, ya kare mu daga tuntuɓen harshe ko ra'ayi ko fisga irin ta shedan.
Amin ya rabbal alamin. Amin. Amin.
Kullum ne dai tunatarwa ta jama'a su lura da irin waɗannan gidaje na TV, wato kamar irin Africa TV, New Africa, Sunna, menene, inda dai ake gabatar da ayyuka na addini.
Amin, amin. Na'am.
Lallai 'yan kasuwanmu da manyan 'yan bokonmu su yi ƙoƙari su samu adashen da za su zuba wajen gudanar da, wato zuba adashen su wajen watsa fatawoyi na alkhairi irin wayannan.
Na'am.
Don wannan shine ma wani abin da za su iya bugun gaba da shi, tunda shagali yayi yawa, baka iya tafsiri, baka iya sauraron tafsiri, baka karanta hadisi, baka iya saurare, to ya kamata ka ba da kuɗinka a yi aikin da kai.
Gaskiya ne malam.
Allah ya taimaka ya ba mu iko insha Allah.
Amin, amin. Allah ya saka alheri.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Yan masu kallo kusan amin, amin. Abin da suka kenan a cikin wannan zangon namu na Bakin Zare ne. Kun dai ji abubuwan da Bakin Zare yake tattauna akai. Ku tare mu a mako mai zuwa a wani sabon shirin na Afirka a Yau domin jin me za mu kawo muku a zangon mu na Bakin Zare. Sai mun sake haɗuwa da ku a wani zangon na gaba, amma kafin wani lokaci nake cewa wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akramakumullah, Allah ya saka da alheri malam, mun gode sosai, mun gode sosai malam, Allah ya saka da alheri.
Assalamu alaikum. Akramakum Allah. Allah ya tabbatar da alkhairi. Allah ya ƙara rufin asiri.
Amin, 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 amin.
Masha Allah.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
الله الرحمن الرحيم. إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو وسع كل شيء علما. كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا. من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة حملا. يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا. نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما. ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا. يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما. صدق الله العظيم.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
Masha Allahu, Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon mu, da fatar an shakata da wannan yaro, mu ma kuma mun shakata. Malam Umar.
A gaskiya karatu ya yi.
Me kace?
Ai Malam Hussein, gama mai jin ma'anan ayoyin da yaron ya karanta kaɗai, banda launin karatun shi zai ji inda ake maganar har mutane aka su ga tashin kiyama, da yadda aka tashi aka tsaya gaban Allah aka yi tsit, ba abin da kake ji sai dai motsin kashi da sauransu dai, ba ya'ani ba wata murya da za ta tashi.
Na'am. Da irin natsuwarsa. Wala tasma'u illa hamsa. Na'am.
Watan in ma mutum bai ladabi yanzu ba, akwai ran da zai yi ladabi ga Allah na dole ya yi karatu sannan mai daɗi.
Wato ya dai yi karatu da tadabburi da kuma lura. Ai sai ne kwaɗayin dama ni ma Allah zai mai da ni kamar shi.
Shekarun sa ko kuma duk Qur'ani.
Duka biyun, duka.
Malam Hussein, a gode ma Allah duk wanda aka samu da duk wanda aka
A to ai fa baka ji abin da Hausawa suka ce ba, fata na gari lamiri fa.
rami to haka ne. To Allah subhanahu wata'ala ya mai da dukkan ɗiyanmu da jikokinmu da kannai da kowa kamar shi insha Allah.
Yawwa, to ka gani. Har da ni ma.
To mun gode sai
Yawwa, amin. To amma yanzu bari mu ja mu zuwa ga abunmu abu na gaba. Kada mu cika masu kallon mu da abun na surutu.
to me muke da shi a gaba?
Za mu je mu ga motsa jiki tare da Kaftin Isa.
Shi ma dai za a iya ganin shi ta Facebook ɗin?
A'a, ba ta Facebook ba. Kai tsaye wannan za su bi mu ta shafin mu mana, za su gan mu kai tsaye ta Facebook da YouTube.
Hatta a wai da kuma ma YouTube.
Don haka masu kallon mu, za ku iya bibiyan mu a shafin mu da ke Facebook na Africa TV 3 da YouTube, wanda za ku ga abin da muke gudanarwa yanzu haka kai tsaye.
To bari mu je mu motsa jikin.
Amma bari mu haɗa ku da Kaftin Isa, ya shirya tsab domin mu ji tsarabar da ya zo mana da ita.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
To masu kallon mu, barka ba da dawowa daga cikin wannan. Mun gama da zango na farko, wato yanzu mun shiga zango na biyu kenan. Wato zango na farko shi yana nuna mana tafiye-tafiye ne inda za ka yi. To zango na biyu shi kuma abin da za ka yi ne a tsaye, amma a filin waje ba a filin cikin gida ba.
Saboda a cikin gida zaka iya samun matsi, amma a waje zaka iya samun fili sosai inda zaka juya ko ina zaka juya gaban jikinka. Saboda haka ku biyo mu a cikin wannan zangon ku ga abubuwan da muke tafe da shi. Insha Allah akwai abubuwa ne na fa'idantuwa sosai. Shi za mu yi shi ne a tsaye kawai. To yanzu kamar haka muna tsaye, mun gama da wancan fataran. Abin da mutum zai fara shi ne zai fara numfashin shi, ya daga numfashin shi sosai haka, sai mu dawo da shi, mu ƙara komawa, mu dawo da shi, mu je mu dawo da shi. Za mu iya komawa gefe, gefen dama, mu ɗan riƙe kaɗan, sai mu koma hagu, shi ma mu riƙe sosai. To in mun yi haka za ka iya ɗaga hannunka haka ka sa shi a nan, ka miƙe shi. Shi ma fa'idan shi shine duk jijiyoyin da suka tsatsaya ɗin nan za su buɗe. Sai mu canza hannun hagu, mu riƙe shi sosai. To in ka yi shi za ka ji ko ina yanzu a hannu da kai ka gama da shi. To abu na gaba shine za ka zo ƙafa. In ka buɗe haka sosai, mu buɗa shi haka, sai mu canza zuwa hagu. To sai mu yi gaba kuma na gaba wannan shi gaba haka, ka riƙe shi kana turawa. In kana turawa duk jijiyoyin nan zaka ji shi, zaka ji suna bubbuɗewa. Ka canza hagu haka sosai, muna furawa. To za mu ji yanzu ka ji kafanka da nan ɗinka da kafanka duk sun sake. To akwai yadda za ka yi, za mu tashi sama mu juya waist ɗinmu. In muka tashi sama za mu juya, mu tashi sai mu juya. In muka tashi a tsayen a saman za mu juya kawai. To mu je haka, ka juya waist ɗinka. Subhanallah. Muka juya sosai, juya shi, juya shi. To wannan shi fa'idan shi shine bayan ka gama da hannu, ka yi wuya, ka yi gama da hannu, ka yi kafa, to nan ma za ka ji shi sosai. Sannan idan ka ji shi sai mu buɗa yanzu, mu yi haka, mu kama nan ɗinmu, mu buɗa shi. Za mu iya komawa dama mu kama, sai mu koma hagu, shi ma mu riƙe shi sosai. Sannan sai mu yi a tsaye kuma haka. Wannan shi baya ne da nan da cinya yake fa'idantuwa sosai. In ka riƙe shi za ka ji shi sosai. Sannan sai mu koma baya haka, shi ma duk jikin ne za ka ji shi. In kai wannan za ka ji shi sosai. Sake yi. To wannan in ka yi haka sai ka ji jikin ya sake maka sosai. Yanzu kowane irin motsa jiki aka kawo maka duk wahalan shi ba za ka ji wahalan shi ba, saboda ka riga ka yi masu wahalan daga farko. Wannan buɗewan farkon ka yi wahala sosai. To za mu iya riƙe ƙafan mu haka, mu riƙe shi na ɗan wani daƙiƙa, sai mu buɗa shi, mu koma mu riƙe shi haka, sai mu riƙe haka, mu juya ƙafan sosai, sai mu riƙe kuma haka. To sai mu miƙe. Wannan shi ma fa'idan za ka ji ko ina na ƙafan, ƙafa da baya za su ji. To sai mu koma ƙafan hagu mu riƙe shi na ɗan wani daƙiƙa kaɗan, za ka ji ko ina na jikinka, gefen hagunka za ka ji ko ina ya sake. To sai mu jawo baya, mu ɗan riƙe shi na wani daƙiƙa shi ma. Sannan sai mu je ciki, mu juya idan sawun. Sannan sai mu je ciki, mu riƙe shi na wani daƙiƙa. Sannan sai mu riƙe shi, mu yi shi sosai, mu riƙe. Wannan kaga an kai haka yanzu ka bawa jikin duk alamun cewa yanzu fa motsa jiki yayi nisa. Abin da ya rage kawai sai dai somin taɓi. Motsa jiki yayi nisa sosai. Za ka iya tsayawa kai haka, kana juyawa, kana juyawa, hagu da dama, dama da hagu, hagu da dama, dama da hagu, kana juyawa. Sannan za ka iya yin gaba, ka yi baya, ka yi gaba, ka yi baya, ka yi gaba, ka yi baya. To yanzu insha Allah mun gama wannan fataran kenan. Insha Allah ku biyo mu a cikin fatara na uku, za ga wani sabon salo kuma na wani motsa jikin. In Allah ya yarda, ku dan tsumaye mu kaɗan, insha Allah za mu ci gaba.
Yalla, salamu alaikum.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
To masha Allahu, an gaida Kaftin Isa da 'yan tawagarsa akan wannan gudumawa da ya ba mu ta motsa jiki. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya ba mu dama da ikon yin kwatankwacin abin da muka gani a cikin wannan ɗan ƙwarya-ƙwaryen tunatarwa ko kuma ƙoƙarin nuni da ya mana. Yanzu kuma masu kallon mu, za mu je ga zangonmu na gaba. Kamar yadda kuke gani, muna tare da baƙonmu na kullum, wato Jalaluddin Aliyu, wanda muke tattaunawa da shi akan kimiyya da fasaha. Malam, barka da shigowa.
Barka.
Masha Allah. To a makon da ya gabata mun fara tattaunawa ne akan kasuwancin yanar gizo, inda aka ba da misalai akan yadda wasu suka fara kasuwanci da irin ribar da suka samu. To a wannan makon ba mu sani ba ko an zo da wani sabon abu ko kuma za mu ɗora akan abin da muka tattauna wancan makon.
Da farko, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barka da warhaka.
Alaikum salam.
Lalle a makon da ya gabata mun gabatar da ya kasuwancin yanar gizo yake, ya wasu suka yi amfani da shi har suka samu riba. Har daga ƙarshe kake tambaya na ya za a yi mutum shi ma ya fara irin wannan kasuwancin na yanar gizo.
Ya fara yanar gizo. Na'am.
To lokaci ya yi mana halinsa, bai ba mu lokaci mun yi bayani akan hakan ba.
Na'am, eh.
To insha Allah a yau za mu ɗora a inda muka tsaya, inda za mu yi magana ya za a yi kai ka fara wannan kasuwanci na yanar gizo. Ok. Da farko abin da zan ce shine, idan kana so ka fara wannan kasuwanci na yanar gizo, kana buƙatar abubuwa kamar haka.
Na farko.
Na farko, kana buƙatar wayar salula ko kuma kwamfuta wacce muka fi sani da PC, kamar yadda masu kallon mu suke gani haka.
Na'am, eh. Suke iya ganin wannan, eh.
Amma da yake al'ummar mu yanzu kowa ya fi mu'amalantar wayar salula akan kwamfuta.
Na'am.
Komai ma ita kanta wayar salula kwamfuta ce, amma ta sawa aljihu.
Ta tafi da gidanka kenan.
Ta tafi da gidanka.
Na'am.
To idan kana da wannan wayar salulan, za ka iya fara wannan kasuwanci na yanar gizo. Bayan haka kuma kana buƙatar internet connection.
Na'am, wato yanar gizo kenan.
Wato yanar gizo in wanda yadda za ka sada wayar ka da 'yan uwa da abokan arziki har ka iya gaisawa da su da sauransu.
Ƙoƙarin yadda za ka sada wayarka da yanar gizo. Na'am.
To idan ka tanadi waɗannan abubuwa biyu, sai kuma kana buƙatar menene kake so ka saida a wannan yanar gizo.
Na'am.
Idan kana da abin da kake so ka saida, to ka tanadi dukkan abubuwan da kake buƙata na wannan sana'a ta yanar gizo. Da farko akwai hanyoyi da yawa waɗanda za ka bi ka yi wannan sana'a ta yanar gizo. Na ɗaya, za mu ɗauko amfani da social media.
Na'am.
Social media muna amfani da ita kawai domin mu ga labarai, mu faɗi abin da yake ran mu ko kuma mu to kuma social media ta ba mu dama yadda za mu iya kasuwanci.
Ko mu yi chatting haka, mu gaisa da 'yan uwa. Na'am.
Amma da yawan mu ba su san da wannan ba. Wanda shi abin cikin social media ba abin da ya kai Facebook zama babban social media a duniya.
Na'am. Sai Twitter haka.
Sai ita za ta biyo bayan shi, amma shi ne babba a harkar social media.
Na'am.
Shi kan shi ya yi inda yake samun kuɗaɗen da suke shigo shi, shi ne yana amfani da kasuwancin yanar gizo.
Na'am.
Wani zai ce ya za a yi, me yasa ina Facebook yake samun kuɗi, me yake yi yake samun kuɗi? Wasu za su yi tsammanin datan da kake saya wa layinka ka hau intanet, kila ta nan ne za a ɗibi wani abu a bashi.
Suke samun kuɗi. Na'am.
To ba daga nan ba ne.
Oi.
Su waɗancan suna ba da sabis ne wa waɗanda suka yi rijista da su, kamar MTN da sauransu. Su kawai suna baka sabis ne ka hau intanet, su sada ka da.
Wanda za ka yi amfani da shi su sada ka da abin da kake so.
Amma kuma Facebook baya samun kuɗi ta wurin MTN ko wani makamancin haka.
Na'am.
Yana samun kuɗinsa ne ta yi wa mutane talla a yanar gizo. Yanzu ni ne ina da kamfani, ina so a tallata min shi wa mutanen Afirka.
Na'am.
To zan biya kamfanin Facebook, za su gaya min cewa fa awa ga abin da zan ba su.
Na'am.
Za su ce ma awa maybe in $5. Amma duk wanda yake Afirka za a nuna mai cewa ga abin da kake saidawa.
Na'am.
To kaga kenan Kasuwancin online, kasuwancin yanar gizo Kenan ya bi.
Yanar gizo kenan. Su ma ta nan za su samu kuɗaɗen da suke samu.
ta nan yake samun kuɗi. To idan kai ka buɗe wannan, kace za ka fara kasuwancin yanar gizo a kafar sadarwa ta Facebook, to za ka buƙaci ka aje product ɗinka da sunan kuma kamfaninka, sai ka buɗe page a wannan gurin. Idan ka buɗe page a wannan gurin, za ka iya zama, za ka iya inviting mutane, ka dinga gayyato mutane cewa su zo ga abin da nake saidawa.
To yanzu mun ji yanda ya kamata mutum ya yi. Wace hanya zai bi domin ganin ya buɗe shafi?
Hanya ta farko da za ka bi wurin buɗe wannan shafi shine Facebook ɗinka suna baka dama ka buɗe Shafi.
shafi.
Bayan shafin da ka buɗe da numban ka, to a ƙarƙashin wannan shafi za ka iya buɗe wani abu da ake cewa page.
Na'am, eh.
Zan iya nuna masu kallon mu wannan page in a Facebook account. Masu kallo za su ga cewa a nan gayi na zo, za a ga an rubuta page a wannan gurin.
Na'am, eh.
To idan na shigo a page nan, duk ga page inda ni na mallaka, ni Jalaluddin, page inda na mallaka. Idan ina buƙatar in ƙara buɗe wani page na kasuwanci na, to zan zo a nan create page.
Na'am.
Idan na zo create page, za su ce min connect with your audience, wato in yi haɗaka tare da mutane na.
haɗawa da wasu. Na'am.
To zan je get started. To a nan ne zan zaɓi sunan da nake so in ba wa kamfani na in yi amfani da shi.
Kai amfani da shi. Na'am.
Idan na dafa sunan da nake so, to zai buɗe mai. Idan za su tambaye ni wani irin, yanzu misali zan bada, ƙila na ce wani suna za ka ba mu mu rubuta?
Ka rubuta abin da kake so. Sai Ka sa Baban Safwan.
Baban Safwan. Baban Safwan.
Safwan.
To yanzu nan na dafa na rubuta Baban Safwan. Na je continue. To a nan za su tambaye ni wani irin business ne nake so na yi a wannan abin na. A nan sun ce local business, personal blog, wurin yada labarai, ko kuma product and service, wato ba yi wa mutane hidima.
Hidima, na'am.
Shine nake buƙata. Idan na zan iya zaɓa a nan in ce maybe littattafai ne zan dinga saidawa, book and magazine, brand and product.
Sai ka zaɓa.
Kila wani abu ne wanda wani kamfani kamar irin product in Apple, Samsung, su ne zan dinga saida. Ko kuma company and organization, kila wani kamfani ne mai zaman kanshi wanda yake producing wasu abubuwa, ko kuma event source, shirya fina-finai da dai sauransu. To ya danganta da abin da muke so in buɗa. Ila mu ce muna so mu buɗa book and magazine, to sai mu ce kuma wannan abin local business ne. Sai mu je next.
Abu na gaba.
Abu na gaba. To a yadda kake za su tambaye ni adireshi na, garin da nake, da kuma passcode, wasu lambobi ne waɗanda Ba na passcode, suna nufin lambobin da za a iya tracing a ina ne unguwanku yake.
sirri, na tsaro.
Kowace unguwa tana da nata code. To idan na iya cika waɗannan, zan tafi next. In kuma bana da su, zan yi skipping. To bara mu yi skipping ɗin shi. To a yadda muke gani yanzu, ga mun yi creating page wanda yake Baban Safwan.
suna Baban Safwan.
To sai kuma masu kallon mu za su so su san idan bana so in buɗe wannan pejin, zan iya yi da account ina na Facebook? Zan iya buɗe wani, zan iya siye da saidawa Da account ina ba tare da na buɗe wani Page ba.
da wannan account din? Page ba.
Eh, hakan za ta yi. Bara
To amma wane ya fi sauƙi, aiki da page din ko kuma shi account ɗin?
Page shi yana buƙatar mutane, za ka iya tara mutum fiye da miliyan a page ɗinka, amma shi kuma wani account mutum 5,000 ne, da sun cika an kulle ma branch ɗinka.
Account. Shi kenan. Adadi kenan. Na'am.
To yadda za ka yi shine idan ka zo a nan inda Facebook suke cewa "What is on your mind?", to za ka dafa na. Idan ka dafa na, to za ka ga option a ƙasa. To za ka ga cewa selling something, ina so in sai da wani abu. To idan ka dafa selling something, to nan ne za ka ga menene sunan abin da kake so ka saida, sai ka rubuta. Menene kuɗin wannan abin, sai ka saka.
Sai ka rubuta.
To idan ka saka, ka yi posting, to abokananka waɗanda suke a wannan shafi za su ga cewa ga ya kana sai da abu kaza. Kuma su Facebook za su tambaye su suna da son wannan abin, they are interested, suna son wannan product ɗin naka.
Ta yadda za su gaya ma cewa product ɗinka fa yana mutane Ya samu karɓuwa, don haka ka ƙara ƙoƙari wurin yin waɗannan abubuwa.
Za su gani, ya samu karɓuwa. Na'am.
To kuma sai abu na gaba shine mutum zai iya amfani da wani, mun faɗa na social media, to za mu koma yadda za ka yi amfani da website na saye da sayarwa. To a ɓangaren website zai iya kai ka mallaki naka website ka dinga saye Da sayarwa.
da siyarwa. To kafin ka mallaki website, irin matakan da zaka bi, dame dame ake buƙata har ya zuwa kai ga mallaka?
Kamin ka mallaki website, kana buƙatar ka sayi guri inda, kamar yadda ka sani a zahiri, idan ina so in buɗe shago, zan je in samu guri wanda inda za su bani shago a matsayin haya, fuskar jama'a, inda za a dinga gani har a zo a dinga sayan abin da nake saidawa.
Fuskar jama'a haka. Na'am. Yaba. Na'am.
To zan buƙaci in ɗauki hayan shago ba. To haka a intanet za ka buƙaci ka ɗauki hayan server. Wato shi muke kira domain. Za ka sai suna wanda kai kaɗai kake da shi. Yanzu Africa TV suna da africatv.com. Duk wanda ya ƙoƙari ya buɗe website da africatv.com, za an riga shi.
Za a ce an riga shi.
To kai ma kana buƙatar sunan abin da kake so, sunan kasuwancin ka, maybe Baban Safawan, sai mu ce babansafawan.com. To idan ka sayi wannan domain name, yana farawa daga dala 12 zuwa sama.
Duk wata ko duk sati ko kullum?
Duk wata dala 12. To idan ka haɗe na shekara ɗaya, kaga kuɗi ne masu ɗan tsoka haka.
Kai za ka riƙa biya?
Kai za ka dinga biya.
To ta yaya za ka riƙa biyan su?
Za ka riƙa biyan su da abin da muke kira Mastercard ko kuma Visa card, wanda a baya muka yi bayani cewa mutane ba su san amfanin wannan katin ba. Suna amfani da shi gurin cire kuɗi kawai ba tare da sun yi wani transaction a yanar gizo ba.
Na kasuwanci.
To za ka yi amfani, idan kana da kuɗi a account ɗinka, za ka je da wannan katin ka saka lambobin da suke ciki, ka cire iya adadin kuɗin da kake so a cikin account ɗinka, sai ka biya waɗancan mutanen. To idan ka siya wannan abin da muke cewa domain name a ko kuma mu ce server, ka sai fili a yanar gizo.
Ka sai fili,
To menene abu na gaba? Shine ka ƙirƙiri shafi. Kaga idan ma fili ka samu a zahiri, za ka kira masu gini su zo su gina ma shagonka.
Za ka yi gini da yanayin sigar yadda kake so.
Haka. To a nan ma za ka kira waɗanda su masana harkar kimiyya da fasaha waɗanda suke creating website, ka ce ina so a yi min creating website wanda zai dinga min kaza da kaza da kaza. To su ne za su zo su yi amfani da basirar da Allah ya ba su da karatun da suka yi, sai su yi ma creating wannan website inda kake so. Sai su kuma koyar da kai ya za a yi ka iya ɗora abin saidawa
da kuma ƙoƙarin jawo hankalin masu bibiya.
da kuma abubuwan da wurin jawo Masu bibiya. Idan wurin jawo hankalin masu bibiya, muna amfani da abin da ake cewa Google Ads, Google Advertisement. Kamar yadda Facebook su ma suke da advertisement wanda ta nan ne suke samun kuɗi, su ma Google suna da wannan abu wanda masu kallon mu, idan ka na amfani da waya Android, za ka ga wani lokaci kawai ka shiga wani shafi sai a kama wasu hotuna kamar na tallar wani abu ba tare da kai ka buƙata ba.
Kaza kaza.
To wannan advertisement ne Google suke wa mutane, amma biyan su ake.
To kai ma sai ka
Sai ka yi amfani da wannan abin, sai ka yi tallata website ɗinka wa mutane. Kai ma idan website ɗinka ya ɗauki harama, mutane suka dinga zuwa, kila adadin mutum 100 fiye da haka suna zuwa, To kai ma za ka iya ce Google, ni ma ina so in yi wa wasu talla.
Ya samu karɓuwa, an san shi haka.
Idan wani ya zo shafi na, sai a nuna wa cewa wane yana sai da kaza a wuri kaza. Kaga kai ma sai ka samu wani abun shiga.
Za ka fara samun kuɗi kenan daga nan.
Kuɗi a Za ka samu kuɗin shiga ta wannan abu. To bayan haka, bayan ka creating website ɗinka, to za ka yi ƙoƙari ka samu product mai kyau, ka samu graphic designer wanda zai zana ma hoto wanda zai dinga janyo hankalin mutane, attracting mutane kenan.
Mai kyau. Janyo hankali haka.
Idan ya janyo hankalin mutane, to mutane za su dinga zuwa wannan shafin naka domin su saya kuma su sayar. Sai kuma abu na gaba, akwai a creating website akwai hanyoyi da yawa. Akwai wanda na ce dole sai ka kira waɗanda masana a wannan ɓangare su nuna ma.
Bangare.
Akwai kuma
Mun yi tunanin ma yanzu za a iya ɗan ba masu kallo misali haka kila yar hanya mafi sauƙi da ya kamata a ce mutum ya bi domin ƙoƙarin creating website nashi haka.
Eh, akwai wani shafi Za mu nuna mutane abu mafi sauƙi a wannan kafa ta creating website. Akwai abin da ake cewa Shopify. Shi Shopify wani shafi ne wanda zai baka dama ka yi creating website ɗinka tare da kana da zero coding. Me muke kira zero coding? Shine ilimin ƙirƙirar website wanda makaranta ake koya ko kuma ka je wani guri a koya ma.
Koya ma daban.
To shi kuma wannan abin zai sauƙaƙa ma yadda za ka yi creating wannan website ɗin ba tare da ma kana da wancan ilimin ba, ta amfani da ta maida ma abun da sauƙi, click and drag, ka dinga ɗauko abu kana azawa a guri ɗaya, wanda shi kuma wancan ilimi rubutu ne za ka dinga yi. Za ka ga wasu suna cewa wannan rubutun aljannu ne, wato programming.
Wato abun dai idan na fahimce ka yana buƙatar nazari sosai da kuma isasshen lokaci.
Isasshen lokaci.
Kuma baya buƙatar a sha ruwan tsuntsaye.
A sha ruwan tsuntsaye. Amma kuma wannan abin da nake nuna, Shopify, shi zai sauƙaƙa ma ka iya, kamar yadda ka san kana buɗe Facebook account, to haka shi ma za ka iya buɗe wannan shafin na Shopify. Masu kallon mu za su ga cewa idan ka buɗe wannan shafi, ga abun farko da zai fara kawo ma, the e-commerce platform made for you, wato shafin saye da sayarwa da aka yi domin ka. To za ka ga cewa akwai guri da aka ce ka saka email ɗinka, email address. Idan ka saka email address ɗinka a nan, sai ka danna wannan maɓallin. Idan ka danna maɓallin, abin da zai kai ka shine zai ɗauke ka ya kai ka a shafi na biyu wanda zan nuna mutane yanzu shine ana
Shi ma a haka.
Idan ya ɗauke ka, zai kai ka a wannan shafi. Idan ya kai ka a wannan shafi, email ɗin da ka saka yana nan a gurin. Za su ce ma ka saka kalmar sirri, wato password.
Gashi, Kamar yadda masu kallon mu suke iya gani yanzu.
Kamar yadda masu kallon mu za su gani, ga kalmar sirri na sun ce ka saka, sai kuma
Guda 14 kenan ko
6 zuwa 8 kalmar sirrin da za ka saka. Sai kuma ka rubuta sunan kamfaninka, abinda kamar Baban Safwan inda muka ce.
Baban Safwan,
To idan ka dafa, za ka dafa, idan ka rubuta, za ka dafa wannan abin maɓallin na ƙasa.
Sai ya shiga kenan.
Zai tafi.
To wani lokaci, afwan, wani lokaci zaka ga ka rubuta suna haka, kamar yadda aka ce an rubuta Baban Safwan, amma sai ka ga sun buƙaci ka ƙara da lamba ko 223 ko 88 ko wasu lambobi na daban haka.
Wannan yana nuna ma cewa wani ya ɗauki wannan suna, kamar yadda nake gaya, kamar yadda muka faɗa a baya cewa idan wani ya riga ya ɗauki guri, ba za yiwu ka yi irin shi ba.
Wato sai naka ya bambanta kenan.
Kamar yadda muka ce, idan an ɗauki africatv.com, ba zai yiwu kai ma ka ɗauki africatv.com ba.
Suna da nasu.
To za su yi baka shawari su ce ga wani wanda ya kamata ka buɗa. In kuma kana da wani wanda ba shi ba, sai ka ƙara canjawa. To inda za ya ƙara kai mu shine bayan daga nan.
To ina ganin ai ƙila inda za mu shiga gaba, za mu ajiye ma masu kallon mu ne su ci gaba da bibiyar mu sai idan Allah ya kai mu mako mai zuwa, saboda yanayi na lokaci. Ina ga anan ya kamata mu naɗe tabarma wannan zango namu na kimiyya da fasaha. Alabashi mako mai zuwa sai a ƙara tattaro sauran bayanan da ƙoƙarin ganin yadda za a buɗe ƙwarya-ƙwaryen shafi wanda za su gani da ba da misalai da makamantansu.
Insha Allah. Insha Allah. Yadda mutum zai iya buɗe nashi da kanshi.
Tunda yanzu an fara da Baban Safwan misali, sai su ga yanda gashi an fara, ga shafi ya zauna yanda ya kamata.
Insha Allah.
Insha Allah muna fatar wani mako za a sake kasancewa tare da mu.
Insha Allah.
Sai mu ci gaba. Masu kallon mu, nan za mu dakata da ku a wannan zango na kimiyya da fasaha, sai ku kasance tare da mu a kuma zango na gaba. Ku biyo mu.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
Inabi. Inabi ana samun shi ne a cikin itaciyar inabi. Yakan zo 'ya'ya ne ƙanana masu yawa sosai. Sukan girma ne a tattare a cunkusa a guri ɗaya. Za ka gansu a jikin uwar bishiyar ta inabi. Inabi ana amfani da shi ta hanyoyi da yawa da ake sarrafa shi, ko kuma ta hanyar ko a ci, ko a yi lemon inabi da shi, ko kuma a haɗa abin jam, ko kuma a dinga ko a busar da shi a dinga girki da shi da dai sauransu. Abubuwan da ake iya samu a inabi.
Wato inabi kusan kashi 82 sa ruwa ne, sannan kuma yana ɗauke da sinadarin fiber da yawa a ciki. Sinadarin fiber yana taimakawa wajen gyara wato magudanar abinci da kuma wajen haɗa shi bayan gida kenan, ta hanyar inda zai sa shi yayi laushi ta yadda zai iya fita cikin sauƙi cikin lumana. Sannan kuma akwai sukari da yawa a cikin inabi wanda yana ƙara kuzari. Sannan kuma akwai sinadarin vitamin C wanda yana taimakawa sosai da sosai wajen gyara, wato sinadarin vitamin C wanda yakan taimaka da wasu ayyuka a jikin mutum kamar wato warkar da ciwo idan mutum ya ji, da kuma wajen gaggauta warkar da ciwo idan mutum ya ji, da kuma hana wasu da cikin abubuwa na jiki da ka iya wato haifar da cututtuka kamar su wato daji da dai sauran da wasu cututtuka na jiki. Sannan akan samu sinadarin calcium da sinadarin calcium da kuma sinadarin potassium wanda suna taimakawa sosai wajen ƙarfin ƙashi da kuma haƙori. Akwai sinadarin phosphate shi ma tare da sinadarin calcium suna taimakawa wajen ƙarfin ƙashi da kuma ƙarfin haƙori. Sai akwai sinadarin potassium da sinadarin sodium da kuma sinadarin magnesium, duk ana samun su a cikin inabi. To ta za mu iya amfanuwa da inabi? Inabi dai tsohon kayan marmari ne da ake amfani da shi ta hanyoyi daban-daban a cikin al'adu na cikin duniya daban-daban. Kuma akwai rawar da yake takawa sosai da sosai ta hanyar kiwon lafiya. Yana iya rage cututtuka da ke jawo wato shafar magudanan jini. Bincike ya nuna cewa akwai cututtuka da suke iya jawo wa su shafi magudanan jini. Wannan inabi yana ɗauke da sinadarai da za su iya kawar da waɗannan cututtuka. Sannan kuma yana iya rage hawan jinin shi kansa. Sannan kuma yana hana wasu da cikin abubuwa da ke faruwa a cikin jiki wanda za su iya haifar da cututtuka kamar cututtukan daji. Sannan shi kanshi yana ɗauke da wasu sinadarai wanda suna iya yaƙin ƙwayoyin cututtuka da za su iya kawo cuta a jikin ɗan adam.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
Yawan masu kallo, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin zangonmu na Magana Jari Ce, wanda yake tattaunawa akan harshen Hausa. Wannan zango yana nazari ne a waɗannan kwanakai akan abin da ya shafi adabin Hausa. Mun dai ji me adabi a makon da suka gabata, haka zalika mun ji kasa-kasen adabi. Bayan nan sai muka biyo kowane adabi muna feɗe shi sala-sala. Duka wannan tare da bakon namu da yake kasancewa da mu a cikin wannan shiri, Malam Abdulaziz Aminu Juma da aka fi sani da Imamu Malik. Malam Abdulaziz, muna yi maka lale marhabin da sake dawo a cikin wannan shiri namu. To yawa masu kallo, idan kuna bibiyan mu a makon da ya gabata, mun shigo kan adabin zamani, inda adabin zamanin ma aka kasa mana shi kashi-kashi, sai muka ɗauki ɗaya daga cikin kasansa, wato kashi na zube. Shi ma zuben, bayan mun ji me ake nufi da zube, sai muka ɗauki cewa lalle zube ya kasu kashi-kashi, ko in ce ya ƙunshi abubuwa da dama. A cikin abubuwan da ya kunsa akwai tatsuniya, mun yi ta mun gama da ita. Mun shigo tarihi, sai lokaci ya mana halin nasa. Amma yau ne muku alkawarin za mu ɗora akan tarihi ma za mu iya kammala shi. Kana daga bisani bayan tarihi muna da tarihi, daga baya kuma a duba mana kissa.
Tarihi. Akwai kissa.
To wa'annan abubuwa guda uku dai su ne za ku ji. Tarihi, mun ji menene tarihi, amma da za mu ɗan yi dan tafiya a taƙaice me ake nufi da tarihi a wajen Malam Bahaushe, a Malam Abdulaziz.
Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, muna gode masa, muna neman yardansa. Bayan haka ina gaisuwa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda ya gabata, tarihi yana cikin kashe-kashen zube, wanda zube kamar yadda ya gabata shine tsari na labari haka wanda za a zubo shi sardan, ba magana a tsare ba kamar waƙa, Ba waƙa ba da za a ce magana mai kafiya mai amsa amo da sauransu, kuma ba tsari na wasan kwaikwayo ba wanda mutane za a fito ana yin shi a aikace.
Ba waƙa ba.
A labari ne wanda ake zubo shi a zube. A cikin kashe-kashen shi muna kan tarihi. Kamar yadda ya gabata, tarihi wani labari ne da ake ba da wani abin da ya faru Ya ƙunshi tarihi ne na masarautu ko tarihi na jarumai ko tarihi na wasu manoma ko na mayaƙa ko masunta, yawwa, da masana'antu haka da sauransu.
masunta, mafarauta,
Wanda za a dinga tarihin Amina ta Zazzau, tarihin Barbushe Tsamburbura, tarihin wane da sauransu dai.
Bura ta Kano, Daura mata Daura da dai sosai.
Daura mata Daura da sauransu.
Na'am.
To sannan kamar yadda yake sananne a gurinmu, tarihi yana ɗaya daga cikin fanni na ilimi wanda bai samu tagomashi na inganci ba. Ko a ɓangaren tarihi na addinin Musulunci za mu ga an shiga ɓangaren tarihi akwai abubuwa da aka ɗan shigar da su inda ba su da asali.
Ana ta haɗa To haka shi ma an zo tarihin Hausa.
To shi ma tarihin Hausa shi ma yana da wannan. Shi sa aka samu wani ɓangare na nazari wanda ake ce mai tarihi, wanda kamar yadda ake da tarihi wanda yake na gaskiya, to akwai kuma tarihi.
Lalle.
Shi tarihin nan shi labari ne da za a zauna a ƙirƙire shi saboda ƙoƙarin wa'azartarwa ko bayyana al'ada ko kamar da yadda muka san manufofi na adabi.
Na'am. Ko to ko dai irin su Ruwan Bagaja.
Yawwa, misali irin su Ruwan Bagaja, Shek Abubakar Imam, tunani ƙwarai da gaske, tunani aka yi na ƙwaƙwalwa aka wanta a rayuwa wanda ke so ya dace ya cimma manufar, sai ya ci wahalhali, ya ci ya wuce matakai matakai sannan ya cimma abin da yake nema.
Eh, ƙwarai kaga ai tunani ne aka yi na ƙwaƙwalwa aka kwatanta wahalhalu da mutum zai sha in yana neman magani. Na'am. Ma'ana ƙagaggen tarihi ana iya ce mai tarihi.
Eh, eh, ƙagaggen tarihi
Sai kuma wanda mutane sun ɗauka ya inganta amma bai inganta ba.
bai inganta ba. Kaga kamar su labarin Baya Jidda, wasu manazarta suna irga shi cikin tarihi, suna cewa ba a taɓa yin wani abu da ake cewa Baya Jidda ba.
Eh, Baya Jidda. Na'am. Lalle fa.
Saboda ya za a ce an yi Baya Jidda ya haifi 'ya'ya Hausa bakwai banza bakwai? Ai duk ƙasar da aka haife su Hausa suke yi. Ba zai yi a ce wai bakwai banza bakwai ba, wannan Hausa bakwai da dai sauransu. To wasu manazarta sun yi inkarin wa'innan abubuwa.
Na'am.
Ta yadda kuma za ga wani garin da ake ce ma Hausa bakwai, Hausarsu ta fi banza bakwai, Hausarsu sai kaga ta fi ta Hausa bakwai ɗin inganci, ta fi ta asali da sauransu.
Ƙwarai da gaske. Sosai.
Amma kuma an kasa ta cikin banza bakwai da dai irin wannan.
Wala Allah kuma ba za a rasa rubutun tarihi baturen mulkin mallaka ba don ya yi maka wasa da tarihin ka ba wataƙila.
Ƙwarai da gaske, sai ya ƙirƙiro wani abu tabbas.
Ana iya samun irin wannan sosai ya sakar maka. To in aka zo ita kuma kissa, ni sai in ga kamar duk dai abu ne da suke kama da juna ko kuma dai.
A ita kissa manazarta suna cewa labari ne wanda ya shafi ɓangaren addinin Musulunci, wanda duk wani labari wanda ba na addinin Musulunci ba ana irga shi cikin tarihi.
Na'am. Tarihi.
Amma idan aka ce kissa ya shafi addinin Musulunci ne keɓance.
Ko dai irin yadda ake ba mu tarihin Annabi Musa da Fir'auna.
Yauwa, sai a ce tarihin Annabi Musa da Fir'auna, tarihin Annabi Yusufa, tarihin Annabi wane da wane.
Eh ce. Eh, ƙwarai.
To shine ake ce ma kissa.
Annabi Shu'aibu, tarihin Annabi Salihu da taguwarsa, Annabi Nuhu da yadda aka nutsar da mutanensa a ruwan tufana.
Tarihin annabawa da taguwarsa, yauwa, da sauransu dai. To abin da ya shafi addinin Musulunci shi ake ce ma kissa.
Na'am. Na'am. To kusan zan iya cewa in aka yi haka mun gama da zube, ko kuma akwai wani abun da zube ya shafa?
Eh, kusan mun kammala da shi.
To a
Amma a taƙaice shi zube dai labari ne wanda za a zubo shi sardan haka, wanda ba waƙa ba sannan kuma ba wasan kwaikwayo ba.
Shine bambancin su.
Shine bambancin su.
To idan muka dawo a zamanance, da yake abin da ya sa muka fara da zube da muka zo adabin zamani shine mun manta zube a lokacin da muka yi adabin gargajiya. Da muka zo mu muka fara adabin zamani, sai muka yi tsalle muka cikata abin da muka manta a adabin gargajiya.
Adabin gargajiya.
Eh, to yanzu ko mun zo zube sai muka tsallake waƙa a zamanance, muka tsallake wasan kwaikwayo, muka zo kai tsaye kan zuben.
Eh, kwaikwayo.
To idan muka dawo kan shi wasan kwaikwayo misali a zamanance, a adabin zamani dai kai ba a zamanance ba, yaya wasan kwaikwayo yake a wannan adabi namu na zamani?
To wasan kwaikwayo na zamani wanda muke gani yanzu shi ma ya kasu kashi biyu.
Na'am.
Bacin wancan na gargajiya da muka ba da labarin wasan kwaikwayon dandamali, wasan kwaikwayon su kalankuwa, wasan 'yar tsana da sauransu wanda kawai ana fitowa ne a shirya shi.
Dandamali, eh. Eh, wannan na tsana da wannan ɗan gidan sarki.
To shi ma akwai na zamani.
Na'am.
Na zamani akwai wanda rubuta shi ake, wani manazarci ne fasihi ne zai zauna ya dinga warware tunanin shi cikin littafi yana rubuta wasan kwaikwayo, ai kaza yayi kaza, sai wane ya ce mata kaza, sai kaza kaza kaza, yawwa, kashi kashi, fitowa fitowa.
Gida na ɗaya kashi na kaza, gida na biyu ayi kaza, eh, fitowa, na'am.
To akwai wannan.
Mhm.
Akwai kuma na faifan garmaho wanda yanzu shi
To mu ɗauko wannan rubutaccen mun ji yanda yake. Shi in an gama na rubutaccen za a samu mutane ne su zo su kwatanta ko kuma a'a, ya irin su kamar Kulɓa Na Ɓarna ana cewa jaɓa ce, eh, su Uwar Gulma, eh, ƙwarai da gaske.
eh, a'a, shi kawai littafi ne ake karantawa. Kulɓa Na Ɓarna, Suturbar Tarabulus, su Uwar Gulma, yawwa, suna cikin wa'inda rubutawa sai dai ka zauna karanta kana karantawa kana nishaɗi.
Ƙwarai tabbas su na fahimta, na fahimta yanzu.
Wanda ba wai sai an fito an nuna ma ai ga baba ga mama ga sauransu ba.
Eh, sosai, su wannan ɗan London ne da sauransu, ga an ɗauko suna na aro a baiwa mutanen.
A baiwa, yawwa, suna wanda yake ba mashhuri ba, ba a tunanin zai hau kan wani babba.
Yauwa, eh, sosai.
To sai mu ɗauko kuma wanda shi kuma na faifan garmaho ne.
Yawwa, shi na faifan garmaho shine irin wanda muke kallo yanzu.
Wanda 'yan fina-finai kamar sun fi yin shi kenan.
Wanda 'yan fina-finan Hausa sun fi yin shi haka.
Eh, to amma shi ma fim ana iya sa shi cikin wasan kwaikwayo ko kuma?
Kwarai da gaske, amma kasancewar irin fina-finan da ake yanzu sukan saba ka'idar wasan kwaikwayon. Saboda shi wasan kwaikwayo, shi adabi gaba ɗayan shi ma yana da manufari. In ka ɗau wasan kwaikwayon da za ka ga akwai wani azartarwa da ake so a cimma, ko nuna al'ada ko wani abu wanda za ga wasan kwaikwayon yanzu ana ko al'adar wasu haka wanda ya saba al'adar malam Bahaushe, yawwa.
Faɗakarwa, wa'azantarwa, gargaɗi. Indiyawa, Turawa, ina ne.
Wani ma amma bar nahiyar Afirka.
Amma bar nahiyar Afirka da Bahaushe yake.
Wani wasan kwaikwayon za ka ga ba wai Bahaushe ba ne ya zauna ya yi tunanin shi, an ga wasu sun yi ne Indiyawa ko wasu waye, sai aka ɗauko aka fassara shi da Hausa.
Kwarai da gaske. Sun yi daidai da al'ummarsu da matsalar da take damunsu.
Su sun yi ne daidai da al'ummarsu da yanayin tunanin al'ummarsu da al'adarsu da menene.
To kenan
Mu kuma sai mu aro shi mu zo mu fassara da Hausa, mu zo mu sa wannan.
To Imamu, dakata, idan muka koma baya lokacin da muna 'yan matasa, irin su Walƙiya da aka yi, su Hadari, da irin su Boloko, Allah ya ji kafin su fito fim, ashe wasan kwaikwayon su na da zai iya shiga cikin wasan kwaikwayo na zamani.
Da irin su Boloko, kaga zai shiga cikin wasan kwaikwayo na zamani.
Tunda kaga mata ta yi hadari yau ko kuma mata ta yi walƙiya
Tunda kaga sosan gaske za ka ga an nuna masarauta da mene, ba ka ga kowa da ƙananan kaya ba.
Sosai.
Ba za ka ga namiji da mace ana rawa ba, saboda ba al'adar malam Bahaushe ba ce. Za ka ga dai muru'a ta malam Bahaushe da tsananin tunanin malam Bahaushe na jiya shi ake ƙoƙarin a bayyana. Amma ko wannan kaga an wawantar da hankalin malam Bahaushe gaba ɗaya ma, sai ga Bahaushe ke yin wasan kwaikwayon koko wane ne abin da za ka ga.
Kwarai da gaske. Sannan ma ana yi ana yakan harshen Hausa. Ba za a yi Hausa zunzurutu ba.
Kwarai da gaske. Ba za a zauna a Hausa ba, sai a ɗauko wani kalmar Turanci a sa me da me da me.
wani ɗan yare a jeho a saka yanda dai ka san ita Hausa bata kai ta kawo ba a gunsu.
Shi sa manazarta ko waƙa irin ta zamanin nan da ake suna cewa ta jemagiya, saboda ba cika wannan sharaɗin ba, ba cika wannan sharaɗin ba.
To mu ɗauki waƙa a zamanance, abinda wasan kwaikwayo mun gama da shi a zamanance. To sai mu ɗauko muka dawo adabin zamani, ya waƙa take?
Eh, mun gama da wasan kwaikwayo. To ita ma waƙa a zamani akwai rubuta tsari na rubutattun waƙoƙi, wa'inda rubutattun waƙoƙin nan su ma suna da sharuɗa wanda sai waƙa ta cikin sannan ta zama rubutacciya. Farko ita rubutacciyar waƙa ana rubuta ta ne, ba wai kamar wanda mawaƙi zai zo yanzu ne ya zo ya dinga rera manufofin shi ba. Kaga kamar misali waƙar baka, an ce Alhaji Mamman Shata ya taɓa zuwa America. Sai suka gan shi da wani alkyabba da mai kawai ya fara "Shata baban America" da sauransu, da irin wannan na Hassan Sarkin Dogarai. Wasu masu tarihi suna cewa wai Sarkin Kano ya nemi ya mai waƙa sai ya ƙi, sai Hassan Sarkin Dogara ya buge shi ya faɗi ya suma. Yana farkowa sai ya fara "Hassan Sarkin Dogara mutum ɗaya da rabin mutum" ya dinga. To shi waƙa rubutacciya ba kamar haka bane. Mutum zai zauna, wani ma zai ɓata dare ya ƙi yin bacci, ya warware tunanin shi, sai ya rubuta ta a tsari na baiti. Sannan duk baiti guda ɗaya ya ƙunshi ɗangwaye guda biyu alal aƙalli. Akwai mai ƙwar biyu waƙa, akwai mai ƙwar uku, akwai mai ƙwar huɗu, akwai mai tarbiyi, akwai mai tahamisi. To ita alal aƙalli dai waƙa ya zamanto baiti ya ƙunshi ƙwar biyu. Shine layuka guda biyu.
Ma'ana akwai
sadar da ajaz misali a namu na Larabci.
Na'am.
To akwai kuma wanda shi kuma ba guda biyu bane, guda uku ne. Yanzu misali mai guda biyu, waƙa zuwan sarkin musulmi, waƙan Attahir Ahmad zuwan sarkin musulmi, zuwan Turawa ƙasar Hausa.
To dan rera mana kaɗan mu ji mana.
Yake cewa Da yake cewa
A'a. Ni ma ka san ko na iya ta kai tsaye. Eh, kawai in na ga zan iya.
yake cewa "Bismillah na nufi zani waƙa bisa maƙiya Muhammadu Annasara. Muna roƙo ga sarki mai sarauta mu samu fita mu bar jama'an Nasara." Kaga "Bismillah na nufi zani waƙa bisa maƙiya Muhammadu Annasara", kaga baiti ɗaya. Sannan sai ya gama Eh, mai ƙwarbi ce wannan.
Ƙwar biyu kenan za a ce mata? Mai ƙwar biyu, na'am.
Ya gama gabatarwa sai ce "Ina roƙo ga sarki mai sarauta mu samu fita mu bar jama'an Nasara." Kaga wani In ko ka nufi za mu tashi ka kai mu Madina nesa ga annasara.
Baiti na biyu. Shi ma ƙwar biyu ne.
Kaga bibbiyu haka yake ta kawo su. In ko ka nufi za mu zauna, muna roƙo ka ɓata nufin Nasara. Haka yayi ta kawo su, ya ta kawo su bibbiyu. Sannan akwai kuma waƙa mai ƙwar uku. Yanzu akwai waƙar Ma'aza Hadeja da ya karuwa kafirar dangi ke saurara ki sha zagi ta kocilo mai kamar tsagaji.
Baiti ɗaya ne amma kuma ƙwar uku ne da shi.
Eh, to duk layi ɗayan nan shi manazarta ke ce ma ɗango.
Ɗango, na'am.
Ɗangon farko, ɗango na biyu, ɗango na uku, mai ƙwar uku kenan. Ɗango na farko, ɗango na biyu, mai ƙwar biyu kenan.
Na'am.
Sannan akwai tarbi'i da tahmisi. Kamar waƙar wannan Aliyu na Mangi.
Aliyu na Mangi, Aliyu na Mangi.
Da yake cewa in za ka faɗi faɗi gaskiya, komai ta ka ja maka kabiya. Asalinta mai ƙwarbi ce. Haka ne editan mu na gaskiya dan tafi dubin zinariya.
Sai wani ya zo ya mata tarbiya ya ce in zancen za ka yi kai tsaya in nuna ma hanya ɗaya, in ka san ka isa zabaya, in za ka faɗi faɗi gaskiya ko mai ta ka ja maka kabiya. An zama da ita biyar a maimakon biyu.
Biyar biyar. An yi mata khamisi.
Shi ne ta hamisi kenan.
Na'am. Nan ne. To wannan kusan in ce waƙa kenan a zamanance rubutacciya.
Eh.
Mun ji waccan ta baka. Yaya kake ganin makomar waƙa ta zamani ta baka, misali a adabin zamani idan muka shigo waƙa wadda aka yi ta baka da baka?
Eh, to ita ma wannan da aka rubuta wa akwai wacce za ka samu an rubuta ta ne asali, amma sai a samu a rera ta ba da kiɗi ba, ba da komai ba, haka ake rera ta.
Na'am.
To amma kuma akwai irin waƙoƙi da muke da su na zamanin nan wanda ake na siyasa.
Nan ban manta ba, cikin wanda suka shahara wajen rairuwa akwai su Ma'azu Kanin Hali.
Yauwa, akwai Abubakar Ladan Zaria wanda aka ji yana kwaɗayi ke ta da wulaƙanci shi ke cin ƙarfin adalci, haka zaka ga yana rubuto ta Allah ya Allah ya Allah haɗan mu Afirka mu so juna da sauransu.
Ladan Zaria ƙwarai da gaske Yana da waƙa ma Allah ya Allah ya haɗa kanmu Afirka mu so juna. Na'am.
To akwai kuma irin waƙoƙi na zamanin nan wanda za a je a zauna a rubuta su, sannan ba a ɗora musu ka'ida ta rubuta ta waƙar baka,
Ba a kiyaye watan kafiya.
ba a kiyaye kafiya ko a buɗe amsa aman ya zai kama ko mai ƙwarnawa ce, ba a kiyaye wannan.
Ko ambaci amo.
Kawai ana zuwa ne a rubuta ta, sai a zo a yi kiɗi kawai ta bayi da daɗi.
Inda ta yi daɗi dai.
Kaga ba ƙirƙiro tunaninsu suke a lokacin da suke ba, ballantana a ce waƙar baka ce. Sannan ba rubutawa suka yi ba suka bi ƙa'idojin waƙar baka, ballantana a ce waƙar rubutacciya, ballantana a ce rubutacciyar waƙa ce. Shi ne wasu manazarta ke ce mata jemage.
Jemage.
Kuma za ka ga cike take irin wannan waƙoƙin da rashin tunani.
To ana gaba ana baya, Warwara.
Sannan ana gaba ana baya. Yanzu akwai wani mawaƙi da ya zo yana yaban Sarkin Zazzau, yake cewa Sarkin Zazzau hanjin jimina ko cika sai ya lalace, matsayinka da babban sarki.
Baka. Na'am. Baka musuna.
Akwai taro da aka yi a jami'ar Ahmadu Bello University, suka gayyato Sa'idu Muhammadu Gusau, farfesa a jami'ar Bayero University.
Na'am.
To an yi ne akan waƙar taushi.
Na'am.
Waƙar taushi shine mawaƙa wanda mawaƙa ne na sarki kawai, a gidan sarki suke su waƙi kawai suke ma sarki.
Sarakuna suke waƙoƙi. Na'am.
Ba su ma wani waƙa kuma.
Makaɗan fada. Ko in ce to mawaƙan su ake ce mai taushi.
Eh, makaɗan fada. Eh, makaɗan fada.
Na'am.
Yawwa. To sai kasance yana magana yana inkari akan irin mawaƙa da zaka ga yanzu kowane mawaƙi kawai zai saki baki ya sarki waƙa.
Sai ya zo kan hanjin jimina.
To kaga yanzu bai yi tunani ya ga meye makomar jimina a al'adar malam Bahaushe ba da har zai wasafa sarki da wani abin jikinta.
Gaskiya.
Kaga sai ka duba a tunanin malam Bahaushe menene jimina. Zai iya yiwa a tunanin wani misali kabilar jimina wata abu ce mai kima, amma mu a makomar mu ba tsaya an duba ba, sai kasance abin da kawai ake zuba shi ake tafiya.
Amma a wajen malam Bahaushe Allah. Gaskiya ne. To Allah ya sa mu gane, Allah kuma ya kara mana fahimta a cikin wani harshe nawa. Mun gode sosai. Yawa masu kallo, gaba ɗaya abin da ya sauka kenan, sai ya gode ma shi Malam Abdulaziz Imam Malik da ya kasance da mu a cikin wannan shiri. Na kuma Rashid mai gabatarwa nake cewa sai mun haɗu da ku a zango na gaba. Kafin mu kasance a zangon na gaba, bari mu shakata da abin da ya sauka.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
Sai gwaiba. Gwaiba 'yar itaciya ce da ake samunta daga itaciyar gwaiba, kuma ana samun ta ne a nau'ika daban-daban, sama da nau'ika 100 aka sani har ila yau, waɗanda ke girma a cikin ciyawa har zuwa kuma cikin bishiya. Ana nomanta a yankuna daban-daban na duniya kamar Afirka da kuma wasu ƙasashe da suke da ɗumamar yanayi. Me ake iya samu a cikin gwaiba? Gwaiba tana ɗauke da ruwa kusan kashi 81 a cikinta, sannan akwai kuma sukari da ke da kimiyya da yawa a cikinta wanda yakan ƙara kuzari. Sannan akan samu fiber wacce take taimakawa wajen gyara magudanar abinci da kuma taimakawa wajen haɗa bayan gida don ya samu ya wuce da kyau ta hanyar magudanar abinci. Sannan sai kuma kitse ko kuma mai da protein ba su da yawa a cikin wannan gwaiba. Sai vitamin A da ake samun shi da matuƙar yawa sosai sosai a cikin gwaiba. Sannan kuma sinadarin vitamin C shi ma akwai shi da yawa a cikin gwaiba. Sai sinadarin calcium wanda ke taimakawa wajen ƙarfafa ƙashi da haƙori, shi ma ana samun shi a cikin gwaiba. Sai kuma sinadarin ƙarfe, duk da dai ba shi da yawa, yakan taimakawa wajen ɗiban iska da muke sheƙa a cikin jini. Sannan sai kuma akwai sinadarin magnesium, shi ma duk suna taimakawa wajen ƙara lafiyar jiki. To, ta yaya za mu iya amfanuwa da gwaiba? Gwaiba tsohuwar aba ce da ake amfani da ita a cikin magani na gargajiya tun a wancan lokaci.
Sannan mutane sukan yi amfani da ganyenta wajen kawar da wasu cututtuka da ake samu. Sannan kuma akwai wasu bincike da ake yi akan wasu nau'ika na gwaiba wanda ake ga cewa wasu daga cikin sinadarai daga ciki sukan taimaka wajen yaƙi da wasu cututtuka da suke kamu ɗan adam da kuma wasu cututtukan kumburi da kuma maganin ciwon jiki. Su ma akwai bincike da ke nuna haka.
فنور الحق مدرستي سأهديها تحياتي.
Nurul Haq Quranic and Arabic School katafariyar makaranta da aka gina don samun ilimin Alƙur'ani, Arabiya da boko da more sahihiyar aƙidar musulunci, ƙwarewa a harshen Larabci, Turanci da makamantansu. Ga sashen zama gwanin hadar Alƙur'ani mai girma daga shekara 3 zuwa 9, ƙwararrun malamai ta kowane fanni. Muna da kyakkyawan matsugunin ɗalibai da makwancinsu, kyawawan ajujuwa da abin zama mai tsafta, sashen kula da tarbiyya da tsawatarwa yara wato guidance and counseling. Muna da sashen lura, kulawa da tsaron lafiya, ɗakunan kwanan ɗalibai na maza daban na mata daban, ɗakin girki mai tsafta, abinci mai gina jiki, ƙayatattun guraren nishaɗin yara. Akwai Nurul Haq Quranic and Arabic Offer, akwai Nurul Haq Quranic and Arabic Birnin Kebbi. Domin neman ƙarin bayani kuna iya tuntuɓar mu a kan lambobin mu na tarho 08038882725 ko 08064207767 ko a shafin mu na yanar gizo www.nurulhaqquranicandarabicschool.com ko info@nurulhaqquranicandarabicschool.com. Nurul Haq Quranic and Arabic School, ilimi shine ƙarfi.
فنور الحق مدرستي سأهديها تحياتي.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
To yan uwa masu kallon Afirka TV 3, barka ku da sake kasancewa tare da mu a zangon mu na al'adu. Zangon al'adu na satin da ya gabata mun tattauna akan al'adun aure a ƙasar Nijar, a ƙasar Nijar ɗin ma a jihar Diffa, tare da Dr. Alhaji Adam Abubakar Gana. Yau kuma mun kawo takwaran shi, mai gidan shi, ko kuma shi ne mai gida ban sani ba, saboda shi babbar bare ne.
Mai gidan shi ne.
Ah, kai ne mai gida kenan.
Aiwa.
To muna ɗauke da bakuntar
Umar Suleiman.
Modibbo Umar Suleiman. To Modibbo, muna ma barka da zuwa.
Sannu, assalamu alaikum wa rahmatullahi
wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To Modibbo, ka ji dai abin da za mu tattauna akan shi, za mu tattaunawa akan al'adun aure a na Fulani. Ya na farko, Malam Umar, ya ake neman aure?
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa man nahja bin haji summa tada, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa waɗanda suke biye da wannan labarai da kuma na shirye-shirye al'adu da ake gabatarwa a wannan Afirka TV. To mu dai a ɓangaren mu a jihar Gombe kenan. A abun da na sani. Kamar yanzu in kana son yarinya, to ba kai bane ba za ka ɗauko hanyar ka kaje.
Yawwa, to wa za ka tura?
Za ka je ka samu mahaifinka.
Mahaifinka.
Eh, wani lokaci kenan. Wani lokaci kuma kafin ka tashi ma an haɗa wannan, kamar kai kana shekara 10, ita kuma ko tana shekara 5 ko kuma shekara 8, za a ce wannan an kamawa ne.
Ah, an yi makame.
Aiwa, an yi kame. To daga nan kenan kafin a tayi ko duka an sani wannan na farko kenan wanda aka aike wannan asali na Fulani kenan. Na wannan. Sai dai kaman ka sani duka abubuwa idan an haɗu duka wa'insu abubuwa an tarayya, kama an shiga cikin gari. Kaman ya sani wannan Fulani ma kashi uku ne. Saboda akwai waɗanda suke a jeji. Akwai waɗanda suke kuma a ƙauyuka. A ƙauyuka nan mu bar su bari-bari suna wuri, duk suna haɗe. Hausa suna duka ƙabilu dai. Haka nan in an zuwa cikin gari ma duka a nan. Amma wa'incan su ne suke wannan mayar.
To Malam Umar, Wannan na jeji da na cikin gari da wanda suka cakudu, su wannan Fulanin suna iya auren wasu daga wata kabila ko kuma sai kabila su?
aiwa.
Eh to, gaskiya kaman na Fulanin jeji zai yi wahala.
Zai wahala su ce su je wani waje su ɗauko.
Gaskiya zai yi wahala, saboda a cikin ƙabilan Fulanin ma za a samu a cikin familin su. Yanzu kaman a ƙadda kai ɗan kawuna ne. Yawwa. To kaman a ƙaddara kai kawuna ne. To kana da ƴa. To za a yi ittifaƙi, za ka je za ka bani.
Kenan za a samu yarjejeniya tsakanin.
Yawwa, sai a yarjejeniya.
Sai a ce kawai za a ba.
Aiwa. Ko kuma a ƙaddara kai, a ƙaddara ni baffanka ne. To ni ne zan ce zan baka wannan ƴata. Daga nan kafin ku tashi ma an haɗa, ko wani in ya zo a cikin Fulani ma kenan, wani in ya zo za a ce to shi bare ne.
Shi bare ne.
Yawwa, to a cikin gida tukunna.
Kenan ya fito daga wata kabila.
Yawwa, a cikin gida akwai wanda aka ajiyewa. Yawa, to kaga kenan a cikin Fulani ma kenan a batun Bahaushe ya zo ko Babarbare ya zo kuma nan babu a nan kenan.
Amma wannan al'adar har yanzu akwai ta a Fulani ko babu ta?
A sosai, a jeji akwai. A Fulanin jeji akwai.
Kenan a Fulanin wanda suke cikin jeji.
Yawwa, akwai wannan wanda na sani kenan.
To Malam Umar, yanzu za mu je wajen bikin aure. Ya ne Fulani suke biki su? Mata ya suke nasu, sannan maza ya suke nasu, ko haɗa ake cakuɗi a gaba da ake yin aure?
Yawwa, abin da ya shafi na jeji, in suna wannan na farko, wa'insu in an ɗaura aure ya shekara tukunna a tare.
Za a ɗarma auren.
Yawwa, in an ɗaura ya yi shekara ta zagayo.
Suna tare ko kuma kowace kowa na gidan?
A'a, tana Ita tana gidansu. Tana gidansu.
Shi ango yana gidansu, amarya tana gidansu.
Aiwa, shekaran ta zagayo, amma fa ka san duk abubuwan da take buƙata na meme duka yana wurinka.
Duka yana wuyan shi tunda an ɗarma aure kenan.
Aiwa.
Komi duka gaba ɗaya nauyinta gaba ɗaya yana kan shi.
Yana kanka in kana da iko kenan. In baka da
Wani kayan sallah, wani duk abin da ya cancanta ango ya ma'amare shi ko kuma miji ya mamata shi yana wuyan shi.
Yawwa. Sai kuma kama a kaddara ran aure kuma, nan kuma majority su Fulani jeji guduwa suke. Mazan tukunna fa, ba mata ba.
Ah, kamar ya za su guduwa?
Zai tafi, za a bar, ba zai wannan ba, zai zauna tare da abokanansa ba. A'a.
Lokacin bikin kenan?
A'a, ban da shi.
Ah, to ina yake tafiya?
Eh?
Ina yake tafiya?
Sai je ya ɓuya.
Zai je ya ɓuya.
Eh, sai an gama wannan.
Ah, yanzu idan aka ce an sa lokaci ga ranar bikin, idan ya sani zai kawai tattare ne ya nashi ya yi gaba.
Yawwa, eh, zai tattara.
To ina zaya?
Eh?
Ina zai je?
To zai je wani wuri ne kawai ya zauna.
Ah, zai samu wani abokin shi ko kuma shi kaɗai zai tafi?
A abokinsa shine yake matsayin wakilinsa wanda zai irshadin mutane, gashi ku yi kaza, ku yi kaza.
Ah, wanda zai dinga zuwa shi ke gaya ma mutane ga yanda za a yi, ga yanda za a yi, ga shine wakilin shi a wajen auren kenan.
Yawwa, shine ke matsayin Aiwa.
Zai wakilta abokin shi cewa duk abin da ake so kai ka yi, ni na je na ɓoye. Ya ɓuya. To yaushe za a yi dawo bayan ya Ah, yana ɗaukar lokaci koko da dai an kai mai amarya kuma za a yi dawowa?
Bayan aure waɗansu. Gaskiya wani lokaci yana ɗaukar lokaci.
Kaman kana ya kaddara mu lokacin da yake ɗauka?
Eh to, akwai wanda kamar na ɗan uwana wanda muka tattauna da shi na Burkina Faso, yake shi wani yana ɗaukan sati.
Sati ɗaya.
Wani kuma ba zai kai sati ba. Wani kuma kamar a ɓangaren na Kamaru, su kuma ya ce wani lokaci ana samu wani matsala in an zo ana wasa da wannan duka da na Mali duka, abin da muka tattauna, abin da suka faɗa yadda ake gabatar. To wannan ana rasa rayuka in an zo ana wasan nan, za a zo da motoci da mashina duka. To shine wani lokaci zai zo ya ringa dan ba su haƙuri, don Allah ku yi haƙuri, gashi gashi ai kaza. To shine kenan wannan ya zama uzuri ne kenan.
Kenan za su bada, ya bada uzuri kenan.
Yawwa, nan zai bada uzuri. Amma dai ana wannan kan baya ciki da abubuwan da.
To da yake lokaci ina ga kana son ka dan faɗaɗa bayani, Malam Umar, amma lokaci ba zai bar mu ba. Yanzu za mu je mu ji ya ne ake to ɗauko amarya. Mutum da kan shi ne zai je ɗauko amarya, an gama biki, an gama komai, an gama shagulgula duka gaba ɗaya ne za a je a ɗauko amarya? Mutum shi ke zuwa da kanshi ko zai tura a je a ɗauko mishi ita?
Yawwa, wannan duka kar ka manta abun da nake maka bayani akan na wa'inda suke a jeji kenan.
Eh, wanda suke jeji. To wanda suke birni ba?
Wa'inda suke birni dukansu tare suke zuwa. Kamar yadda kai Bahaushe da wancan Babarbe da suke duka komai babu, duka an haɗu. An zama kai hatta lahajat suna harsuna kenan na magana.
Harsuna, eh, ƙwarai ƙwarai.
Yawwa, su suna cewa wa'incan ba Fulani bane ba.
To yanzu muna son mu ji na jeji suya suke zuwa suna ɗauko amarya.
Yawwa, su in za su je za su ɗauki abokansu su je su samu wa'incan. In sun je to matar ɓoye ta za a yi.
Ah, ba za a bari su ganta ba.
Ba za a bar su ganta ba. Akwai wa'insu wannan da kuɗi da za su ce da ƙawayen da za su ce sai an bayar da su da za a fidda ita.
Ah, kamar nawa, kimanin nawa ake ba su?
O gaskiya wannan kimanin
Kamar yanzu mu kaddara shi da naira, kamar za a ba su naira dubu nawa ko ba zai kai dubu ko dubu kaza?
Eh to gaskiya yanayin wannan ne, yanayin yadda suka daidaita dai kai za a ce.
To kaga masu gidajen ku ko yaran ku bare bare su zinariya suka ce ake ba da.
Aiwa.
Su idan aka ba da zinariya sai a fiddo musu amarya a zo. To ku musan me kuke ba da ba, shanuwa kuke ba da ko sa ko?
A ita sanuwa tana ɓangaren sadaki ne.
Eh, a ita tana ɗaya daga cikin sadaki.
Yawwa, ita Tana wannan tana cikin sadaki ne.
kenan. Kamar saniya nawa ake ba da a cikin sadaki?
Ba saniya kaɗai ba ake bayarwa.
A da me da me ake
Bayan an ba da kuɗi an sanar da mutane, to in ta zo, in ta dawo gida kuma za a bata saniya. In an bata saniya wannan ita ne za ta je ta tatsa nono. In ta da sai ki kuma ango ya haɗa mutanensa, Abokinsa kenan, abokanansa kenan, ya zo su zauna ta dama musu nono su sha, su yi addu'a.
A zo. A nonon ma dama shi ake koko ta dama musu fura?
Eh.
Ko ta ba nono ko ake ba su koko?
A in an ji fura ai ba haushi ai. Eh, mu ne na
Kenan ku ba ku da fura, ba ku da fura ku?
A'a, don duka an ce maka nono ai wanda in Fulani an ce masa nono ai ba shi ba zallansa ba ne. Duka ya haɗa kenan.
To Ah, to nono kenan yana da wani abin da ake haɗi da shi, da me ake haɗa shi, koko shi zalla kawai za a ba mutum ya sha?
Bahaushe ne dai zai ce fura. Yawa. Eh to tabbas akwai wayansu abubuwa da ake haɗawa. Duk da ma na manta ya ake faɗa masa a Hausa, mu a Fulatanci muna cewa nyaure.
Nyaure.
Aiwa.
Nyaure kenan shine ake haɗa a cikin nono.
Kamar wannan da gero ne ake wannan. An saka sai a zo a dama. Wajen yadda ake yi. Amma irin dama fura na wannan, wannan duka Yawwa.
Na malam Bahaushe ne.
Sai kuma akwai wani daban wanda ake cewa shutan. To shi kuma wannan baya cikin ta ɓangaren wannan aure.
To shi shutam ɗin ya yake?
To shi shutan wayansu suna ajiye shi su dama shi su ajiye shi yayi kaman kona 3.
Shutam.
Aiwa.
Za a ajiye shi ya yi hasiya kwana 3.
Yawwa. To wannan in yayi su dama su ringa sha wani lokaci, sai su sa a wannan ɗinsu wannan ina ɗan butan nasu da suke yawo ko za su tafi wurin aiki kama kaddara za su je kiwo sai su sa. Kai ka ɗauka ruwa kaɗai ne. Kuma duka wannan ɗin shine abincinsa. Ya sha wani lokaci.
A kowane lokaci kenan yana tare da buta tashi wadda da ya ɗan ji ƙishirwa ko wani ya ji yunwa sai ya buɗe ya ɗan kwaga.
Gaskiya dai asalin Bafulatani kan zai wahala ya rabu da iri wannan a gidansa.
Na kenan na gane kai ma yanzu ba dan da zaka shigo na cikin studio ba kana da shi kenan.
A to ai mu yanzu ba a ce muna Fulani mu da kanmu
ya kamata Malam Umar ka shigo da shi ni ma sai ka dan zuwa mana mu sha ko.
Da yanzu mu tsaka tsaki muke. Hausan ba mu iya ba, Fulatancin ba mu iya ba.
Amma kai da an ji bakin ka ai da an ji harshen ka an san
Ban iya Hausa ba, za ce lallai ni ba Fulatani ne.
Ba Fulatani ne.
Amma kuma akwai istilahat da yawa. Musamman ina tuna da malamina wanda muke karatu a zaure. Lokacin ci dariya yake min. Ce ya za a yi shi ya koya min da baki, ya koya min da Larabci, kuma Fulatancin ma tarjaman ma kuma a zo ana koya.
To Malam Umar, ka san cewa dama na faɗa ma lokaci ƙaramin lokaci ke gare mu, lokaci yana ɗaga mu hannu. So nake yanzu mu karkare da shi, mu karkare da tabarmar shirin gaba ɗaya. Abin da nake so ina son kan bani bayanin ɗauko amarya yanda ake yin ta a najeji kenan gaba ɗaya yanzu kamar kenan ka faɗa mu ne ake ɗauko ta, magana ta ƙarshe.
Wato najeji dai kamar yadda ka san yadda sauran suke zuwa su ɗauko, sai dai su kar ka manta ango ba zai je ba.
Eh, ango dama an ce baya nan. Kenan zai wanda ya wakilta shi zai je ya amso mashi kenan mata.
Yawwa, ba zai je ba. Yawwa. Kuma a kaddara in garin yana da nisa, har da amarya za ta je. In kuma ganin bata da nisa, za a bar amarya, sai su sun iso kamar tsakanin su minti 10 ko wannan, sai wannan abokin ango shine zai
To, A taƙaice dai abokin ango wanda aka wakilta shi zai je an soma ango amarya shi.
Aiwa.
To Malam Umar, muna godiya da wannan bakuntaka da ka kawo mu a nan gidan Africa TV 3. Masu kallon Africa TV 3, nan ne ƙarshen wannan zango namu. Muna gode ma Modibbo Umar Suleiman daga tarayyar Najeriya, daga kuma jihar Gombe.
Gombe.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
Masana sun gano wani sabon ilimi game da tururuwa. Ilimin da ke nuna cewa idan tururuwa ta mutu akwai wani wari da take yi. Hakan ke sa 'yan uwanta tururuwa su zo su yi ƙoƙarin binne ta, gudun kar wani ƙwaro ya cinye ta. Masanan sun ce sun samu wasu tururuwa da ranta da take da irin wannan wari. Tuni 'yan uwan tururuwa suka yi taro suke ƙoƙarin binne ta da ranta. Lokacin da suke ta ƙoƙarin binne ta, ta yi ta ƙoƙarin ƙwatan kanta. Amma ko da warin ya kau, sai suka ƙyale ta ta ci gaba da rayuwa a cikinsu. Ana kiran wannan wari da suna zombizitic. A kullum gwamman tururuwa ne suke rasuwa, wataran ma ɗaruruwa ne suke mutuwa. Idan mace mutum ya yi yawa, to duk wadda ta je binne tururuwan da suka mutu takan yi wannan warin. Shi yasa za ka ga wani lokaci tururuwa ta tsaya ita kaɗai tana ta lashe kanta, tana ta lashe jikinta, tana ta lashe jikinta, saboda kada sauran tururuwa su ji wannan warin su yi ƙoƙarin binne ta da ranta.
فنور الحق مدرستي سأهديها تحياتي.
Nurul Haq Quranic and Arabic School, katafariyar makaranta da aka gina don samun ilimin Alƙur'ani, Arabiya da boko da more sahihiyar aƙidar musulunci, ƙwarewa a harshen Larabci, Turanci da makamantansu. Ga sashen zama gwanin hadar Alƙur'ani mai girma daga shekara 3 zuwa 9, ƙwararrun malamai ta kowane fanni. Muna da kyakkyawan matsugunin ɗalibai da makwancinsu, kyawawan ajujuwa da abin zama mai tsafta, sashen kula da tarbiyya da tsawatarwa yara wato guidance and counseling. Muna da sashen lura, kulawa da tsaron lafiya, ɗakunan kwanan ɗalibai na maza daban na mata daban, ɗakin girki mai tsafta, abinci mai gina jiki, ƙayatattun guraren nishaɗin yara. Akwai Nurul Haq Quranic and Arabic Offer, akwai Nurul Haq Quranic and Arabic Birnin Kebbi. Domin neman ƙarin bayani kuna iya tuntuɓar mu a kan lambobin mu na tarho 08038882725 ko 08064207767 ko a shafin mu na yanar gizo www.nurulhaqquranicandarabicschool.com ko info@nurulhaqquranicandarabicsschool.com. Nurul Haq Quranic and Arabic School, ilimi shine ƙarfi.
فنور الحق مدرستي سأهديها تحياتي.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
To madalla masu kallon mu, da fatar ba ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku ba a wannan tasha taku ta Africa TV da muke gabatar muku da shirin Afirka a Yau. Yanzu kuma muna cikin zangon mu na gaba, wato zangon kiwon lafiya, wanda muka bakunci a bakuncin Dr. Muhammad. Dakta, muna maka barka da shigowa.
Yawa, na gode sosai.
Maudu'in da ya kamata mu magana, dakta, a yau shine kwalara. Za mu so mu ji irin hanyoyin da ake kamuwa da kwalara, sannan kuma da wasu matakai da ya kamata a bi idan lokaci ya bamu dama. Amma dai da farko, waɗanne hanyoyi ne ake gane cewa an kamu da kwalara?
To kwalara, wanda muka fi sanin shi a wurare da yawa a ce amai da zawo, amai da zawo. Cuta ce da ake kama ta ta wajen ɓacewan ruwa, idan ruwa ya ɓace da ƙwayoyin kwaleran da kanta. So shi yasa ai a lokacin damina da ake yanzu aka fi samun shi cutan. Tun balle a guraren mu kamar ƙauyuka inda ana zuwa ana kashi a gefen ruwan da ake wanka da shi, da ake girki da shi, da ake sha. To wannan ruwan za su iya zuwa su taɓa inda aka yi kashin nan, sai ƙwarin kwaleran kuma sai su shiga cikin ruwan da ake amfani da shi. So nan aka fi samu. Sai kuma akwai kamar nama ko kamar su ayaba da me da me, kayan da ake sha da ake ci ma, in dai sun je sun taɓo, ko mutum ya je bayan gida ya dawo bai wanke hannun shi ba, ya zo ya taɓa abincin da zai ci, shi ma zai iya kamawa.
Na'am.
Sai kuma ƙuda ma suka je suka tsaya akan kashin da aka yi da akwai ƙwayan cholera a ciki, suka zo kuma suka zo suka kwanta akan abinci, mutum ya zo ya ci wannan abincin, mutum zai iya samun cutar ma daga nan.
Na'am. Wannan a taƙaice kenan ita ce kwalara.
Eh, ita ce cholera.
To, hanyoyin da ake bi a karan farko don ganin an kare kai daga kamuwa da ita wannan cuta ta kwalara.
Eh. Cutan. To gaskiya na farko shine tsafta. Tsafta shine abin da ya fi muhimma wajen kada mutum daga wannan cutan, saboda a yanzu a cikin birni da inda ake da bayan gida masu kyau na zamani da an yi kashi an yi flushing ba a gani akwai soakaway, to ba cika ganin wannan cutan ba yanzu.
Na'am. Na'am.
Amma a guraren da akwai su kwata, akwai datti, kwatan yana bi ta gefen rijiya da ake amfani da shi, wani abubuwan shine ke sa ake samun cutan, shi yasa ake samun su a waje a ƙauyukan mu har yanzu. So ya kamata a ce ruwan da ake amfani da shi, da ake sha, ake girki da shi, ya kamata a ce suna nisa daga bayan gida ko inda ake zuwa a yi bayan gidan ko ma makamantansu haka. So tsaftan shine ya fi muhimma.
Na'am. Waɗanda suka kamu da kwalara, idan an ci sa'a wasu takan zo musu da ƙarar kwana da makamantansu.
Eh, eh, eh,
Kai tsaye haka za ka ga mutum ya kamu da ita ƙasa da awa 24 ya rasa ran shi, ya mutu da makamantansu.
eh.
Me ke kawo haka? Rashin samun taimakon gaggawa, first aid ne ko yaya?
Shi cutan cholera akwai abin da muke kiran incubation period. Mutum zai iya samun shi, akwai wanda ma suna da cutan amma kuma ba sa fitar da alaman ko kaɗan, saboda maybe suna cin abinci mai kyau kuma immune system nasu, ƙarfin jikinsu yana da kyau sosai.
Na'am.
Amma wanda kamar yara da ba su da wani ƙarfin jiki sosai, za su iya kama tsakankanin awa 20 ko
Wato kamar waɗannan hotunan da ake nuna mana kenan ko?
eh, eh, yara suna zuwa suna wasa.
Suna wasa wurare marasa kyau da gurɓatattun ruwa da makamantansu.
Yauwa. Wallahi.
Na'am.
Nan guraren da za su iya kama cutan kenan. Kuma guraren nan ma ana gani ana zuwa ana kashi a gurin nan, ruwan kuma ya zo duk yana haɗuwa.
Kuma a zo ana shan su haka kamar gefen gulabe da tekuna haka da rafuna.
Kuma a zo ana sha, ana wanka ciki. Wallahi.
Na'am. To muna magana akan tana saurin halakarwa kwalara.
Eh,
Irin me ke sa janyo haka?
janyo haka. To shi cholera wasu bayan awa 3 da ya shiga jikinsu suke fara nuna alama, wasu sai bayan kwana 2 har zuwa kwana 5. Shi ne abin da muke kira incubation period. Bayan haka yana fito da alama. Alaman farko shine kashi, zawo na ruwa ko kaman akwai shinkafa a ciki.
Na'am.
Muna kiran shi rice water stool. To ko wannan sai kuma amai.
Na'am, kamar ire-iren wannan kenan.
Eh, irin wannan su za a gan su a cikin kashin idan aka ɗau sample aka duba shi a ƙarƙashin microscope a asibiti.
Na'am. Na'am.
Wannan shine zai tabbatar mutum yana da cholera. Haka cholera yake.
Na'am.
So idan mutum ya fara wannan kashin kuma da amai, to mutum ya fara fitar da ruwan jiki kenan. Wannan kuma zai leading to dehydration. Mutum zai rasa gabaki ɗaya ruwan jikin shi.
Ƙarfin jikinsa.
To abin da ya fi kashe yawa ga hoton da eh, akwai amai, akwai zawo, akwai ɗan tashin zuciya da yake zuwa da aman, shine nausea.
Na'am. Kuma ga hoton amai da muke iya gani haka. Babu irin alamun ciwon kai haka ko kuma wani abu.
Babu ciwon kai kuma babu zazzaɓi tare da cholera.
Na'am.
In dai akwai tarihi da zazzaɓi, to ƙila akwai wani ƙwayan kuma da ya ƙara shiga, ba cholera kawai ba kenan in dai ya zo tare da zazzaɓi.
Na'am. Na'am. To bayan kenan da irin kamar ciwon ciki haka da amai da gudawa, babu wasu alamomi da take nuna cewa mutum ya kamu da?
Eh, da amai. Eh, sai dai kuma alamomin ragewan ruwan jiki wanda mutum zai dawo gabaki ɗaya bai da ƙarfin jiki, har ma mutum zai kasa magana.
Na'am.
To daga nan kuma cholera zai iya kashe mutum tsakankanin kwana 2 ko kwana 1 ma, yadda ruwan mutum yake fita. Kuma in ba a dawo an sama mutum ruwa ba, to in dai ruwan na fita, to gaskiya mutum zai iya mutuwa ko cikin rana ɗaya ne.
Na'am.
Saboda kashin bai tsayawa kuma ruwan bai zai tsaya ba.
Ba zai tsaya ba.
Eh,
Na'am. To a mataki na gaba na ƙarshe, ko kuma a duk lokacin da misali mutum ya ji alamun cewa ya kamu da wannan kwalara, wane irin taimako ne na farko, first aid na gaggawa, wanda ya kamata a ce wanda ya kamu da kwalara ya samu wannan taimakon?
eh, eh. To idan mutum ya gan ya yi kashi kusan sau uku a cikin awa 1 ko awa 2, kashin nan kuma na ruwa kuma ya zo tare da amai, to gaskiya a nan take mutum ya kamata ya fara shan ruwa. Ya fara ya kamu da ita kuma ya kamata ya fara shan ruwa.
Ya gane cewa ya kamu da ita kenan.
Kuma wannan ruwan kawai ba a son kawai ka sha ruwa Kamar na famfo, saboda ruwan famfon ma zai iya zamantowa abin da ya janyo maka na farko.
Na'am.
Ana so a haɗa ma mutum ruwa an ɗan dafa shi kaɗan, saboda kuma wani ƙwaya na ciki ya mutu, sai a haɗa wannan ruwan da gishiri da siga, sai mutum ya fara sha. Ko kuma akwai ORS da ake saidawa a shaguna, ga hoton na ana nunawa.
Na'am, kamar wannan.
Kowane shaguna za a gan shi ORS wannan, an riga haɗa gishirin da sigan yadda ya kamata.
siga,
Kawai wannan sai dai mutum ya zuba shi a cikin goran ruwa. Zai fi kyau ka siya goran ruwa na roba wanda is sealed, ka buɗe shi sai ka zuba a ciki, sai a yi mixing, mutum ya sha. At least ya kamata mutum ya sha ko kamar lita 1 ne a rana.
A wuni.
A wuni ya sha lita 1, saboda ruwan yadda kake kashi kana amai, ka dinga shan wannan ruwan kafin a kai mutum asibiti. Ka a tsayar da ruwan nan har sai an kai mutum asibiti.
Ok, kenan yana buƙatar dai ko da ka sha wannan ruwan na ka haɗa gishiri da siga, ORS ɗin, a yi ƙoƙarin zuwa ganin likita asibiti.
A yi ƙoƙari gaskiya, saboda shi kwaleran yadda muka ce zai iya kashe mutum a cikin awa 24. To ba a lokaci da yawa kuma ba kwaleran kawai ne kwayan da yake shiga jikin mutum ba, zai iya haɗuwa da wasu abubuwan. Shi yasa ake son mutum ya je asibiti. Da kwaleran kawai ne, to za a iya cewa bayan kaman kwana 2 ko 3 shi cutar zai iya tafiya da kanshi, amma ko da yaushe ba shi kaɗai yake shiga ba. So idan ka je asibiti, likita zai iya duba mutum kuma ya ce to ka sha wannan magani, ka sha wannan magani, sai ka ga kashin ya zo ya tsaya.
Na'am. To a ƙarshe, waɗanne hanyoyi za a bi domin kauce ma wannan cuta ta kwalara da kuma shawarwarin da ya kamata mutane su bi?
Yawa. To tunda ana lokacin damina, gaskiya in dai a gari babu wanda yake da kwalera, to babu wanda zai samu. Amma a lokacin da mutum ɗaya ya samu, to muna kiran shi infectious disease, cutan da mutum zai iya yaɗa ma mutane. To idan mutum yana da shi, ya kamata kashin wannan mutum da zawon nan kai ya zo kusa da abin da ake ci ko da ake sha ko ruwa ko wani abu. Ya kamata a yi excluding wannan mutum daga kowa.
A keɓance shi.
A keɓance shi ga baki ɗaya. Wannan shine na farko, rigakafi. Sai kuma abinci da sha, ya kamata matanmu, iyayenmu, mamanninmu su dinga wanke hannunsu da kyau in sun je ma sun je sun taya kannanmu bayan sun gama bayan gida. Ya kamata a ce suna wanke hannunsu kafin su fara dafa abincinmu da sauransu. Sai ruwa kuma, ya kamata gaskiya dinga dafa ruwa kafin a sha, in dai mutane ba su da kuɗin da za su je su siya ruwan goran ruwa. Pure water ba shi ba ne ba. Pure water na cikin leda da muka saba muna siya naira 5 5 ko 10 10, gaskiya ko shi ma za a iya samun cholera daga shi. Abin da ya fi shi ne a dafa ruwa kafin a sha, kafin a yi girki da shi kuma.
To dakta, muna godiya. Saboda yanayi na lokaci, anan za mu naɗe tabarmar wannan zango, sai kuma muna fatar mako mai zuwa kila idan mun sake buƙata za a zo a ƙara tunatar da masu kallo. Masu kallon mu, ku biyo mu a zangon mu na gaba domin jin abin da muke ɗauke da shi. Wannan zango na kiwon lafiya ya zo ƙarshe. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Mun gode dakta, muna godiya.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
فنور الحق مدرستي سأهديها تحياتي.
Nurul Haq Quranic and Arabic School, katafariyar makaranta da aka gina don samun ilimin Alƙur'ani, Arabiya da boko da more sahihiyar aƙidar musulunci, ƙwarewa a harshen Larabci, Turanci da makamantansu. Ga sashen zama gwanin hadar Alƙur'ani mai girma daga shekara 3 zuwa 9, ƙwararrun malamai ta kowane fanni. Muna da kyakkyawan matsugunin ɗalibai da makwancinsu, kyawawan ajujuwa da abin zama mai tsafta, sashen kula da tarbiyya da tsawatarwa yara wato guidance and counseling. Muna da sashen lura, kulawa da tsaron lafiya, ɗakunan kwanan ɗalibai na maza daban, na mata daban, ɗakin girki mai tsafta, abinci mai gina jiki, ƙayatattun guraren nishaɗin yara. Akwai Nurul Haq Quranic and Arabic Offer, akwai Nurul Haq Quranic and Arabic Birnin Kebbi. Domin neman ƙarin bayani kuna iya tuntuɓar mu a kan lambobin mu na tarho 08038882725 ko 08064207767 ko a shafin mu na yanar gizo www.nurulhaqquranicandarabicschool.com ko info@nurulhaqquranicandarabicsschool.com. Nurul Haq Quranic and Arabic School, ilimi shine ƙarfi.
فنور الحق مدرستي سأهديها تحياتي.
لبيك اللهم لبيك.
Gabas maɗaukan lada tare da kamfanin aikin haji da umra na Almashair. Almashair a ƙarƙashin jagorancin Dokta Alhaji Akilu Abdullahi Kane, tare da shi akwai malamai adalai da ma'aikata da jagora waɗanda Agence Almashair ta agaza domin horantar alhazai a lokacin aikin haji da umara.
Agence Almashair masu aiki da dokoki da ƙa'idodin da ƙasar Nijar da ƙasar Saudi Arabia suka shinhiɗa a cikin tsarin aikin hajji da umara. Agence Almashair kula da lahiyar alhazai da kayan da alhazai ke ɗauke da su. Agence Almashair masu shirya dataccen wuraren kwana alhazai a lokacin aikin hajji da umara, a je a lokaci a dawo a lokaci tare da Almashair. To tun yanzu ku soma yanzu zubin kuɗin kujerunku a Agence Almashair da ke a kwana ta farko idan an wuce babbar ƙofa ta gunguwar Francophonie nisan metar 100, ko kuma ku tuntuɓi Dokta Alhaji Akilu Abdullahi Kane a Amiru Sultan a 97 83 73 83, ko kuma a 94 93 09 93. Agence Almashair na da wakilai a wurare daban-daban na ƙasar nan tamu. Ku tuntuɓi Alhaji Zabairu Tanimun a 97 09 93 18 a birnin Maraɗi yake, ko kuma Alhaji Nasiru Hamza a 96 52 55 78 a Caduwa yake. A birnin Zandar ku tuntuɓi Abdulsalam Lawan a 96 55 56 24 na Agence Almashair ne. A Agadez ku tuntuɓi Abdurrahman Ahmadid, ku tuntuɓe shi a 9 68 54 52. A Tawa ku tuntuɓi Ali Abdulwahab a 96 42 28 42, wakilin Almashair ne. Bayan haka a Tasawa akwai Sani Inusa, ko buga waya a 96 45 92 44, shi ma na Agence Almashair ne. A Doso akwai Malam Ibrahim, ko buga mashi waya a 96 31 11 20. Agence Almashair, a je lahiya a dawo lahiya tare da samun ladar da aka ta nema.
Inabi. Inabi ana samun shi ne a cikin itaciyar inabi. Yakan zo 'ya'ya ne ƙanana masu yawa sosai. Sukan girma ne a tattare a cunkusa a guri ɗaya. Za ka gansu a jikin uwar bishiyar ta inabi. Inabi ana amfani da shi ta hanyoyi da yawa da ake sarrafa shi, ko kuma ta hanyar ko a ci, ko a yi lemon inabi da shi, ko kuma a haɗa abin jam, ko kuma a dinga ko a busar da shi a dinga girki da shi da dai sauransu. Abubuwan da ake iya samu a inabi, wato inabi kusan kashi 82 sa ruwa ne, sannan kuma yana ɗauke da sinadarin fiber da yawa a ciki. Sinadarin fiber yana taimakawa wajen gyara wato magudanar abinci da kuma wajen haɗa shi bayan gida kenan, ta hanyar inda zai sa shi yayi laushi ta yadda zai iya fita cikin sauƙi cikin lumana. Sannan kuma akwai sukari da yawa a cikin inabi wanda yana ƙara kuzari. Sannan kuma akwai sinadarin vitamin C wanda yana taimakawa sosai da sosai wajen gyara, wato sinadarin vitamin C wanda yakan taimaka ta wasu ayyuka a jikin mutum kamar wato warkar da ciwo idan mutum ya ji, da kuma wajen gaggauta warkar da ciwo idan mutum ya ji, da kuma hana wasu da cikin abubuwa na jiki da ka iya wato haifar da cututtuka kamar su wato daji da dai sauran da wasu cututtuka na jiki. Sannan akan samu sinadarin calcium da sinadarin calcium da kuma sinadarin potassium wanda suna taimakawa sosai wajen ƙarfin ƙashi da kuma haƙori. Akwai sinadarin phosphate shi ma tare da sinadarin calcium suna taimakawa wajen ƙarfin ƙashi da kuma ƙarfin haƙori. Sai akwai sinadarin potassium da sinadarin sodium da kuma sinadarin magnesium, duk ana samun su a cikin inabi. To ta za mu iya amfanuwa da inabi? Inabi dai tsohon kayan marmari ne da ake amfani da shi ta hanyoyi daban-daban a cikin al'adu na cikin duniya daban-daban. Kuma akwai rawar da yake takawa sosai da sosai ta hanyar kiwon lafiya. Yana iya rage cututtuka da ke jawo wato shafar magudanan jini. Bincike ya nuna cewa akwai cututtuka da suke iya jawo wa su shafi magudanan jini. Wannan inabi yana ɗauke da sinadarai da za su iya kawar da waɗannan cututtuka. Sannan kuma yana iya rage hawan jinin shi kansa. Sannan kuma yana hana wasu da cikin abubuwa da ke faruwa a cikin jiki wanda za su iya haifar da cututtuka kamar cututtukan daji. Sannan shi kanshi Yana ɗauke da wasu sinadarai wanda suna iya yaƙin ƙwayoyin cututtuka da za su iya kawo cuta a jikin ɗan adam.
فنور الحق مدرستي سأهديها تحياتي.
Nurul Haq Quranic and Arabic School, katafariyar makaranta da aka gina don samun ilimin Alƙur'ani, Arabiya da boko da more sahihiyar aƙidar musulunci, ƙwarewa a harshen Larabci, Turanci da makamantansu. Ga sashen zama gwanin hadar Alƙur'ani mai girma daga shekara 3 zuwa 9, ƙwararrun malamai ta kowane fanni. Muna da kyakkyawan matsugunin ɗalibai da makwancinsu, kyawawan ajujuwa da abin zama mai tsafta, sashen kula da tarbiyya da tsawatarwa yara wato guidance and counseling. Muna da sashen lura, kulawa da tsaron lafiya, ɗakunan kwanan ɗalibai na maza daban na mata daban, ɗakin girki mai tsafta, abinci mai gina jiki, ƙayatattun guraren nishaɗin yara. Akwai Nurul Haq Quranic and Arabic Offer, akwai Nurul Haq Quranic and Arabic Birnin Kebbi. Domin neman ƙarin bayani kuna iya tuntuɓar mu a kan lambobin mu na tarho 08038882725 ko 08064207767 ko a shafin mu na yanar gizo www.nurulhaqquranicandarabicschool.com ko info@nurulhaqquranicandarabicsschool.com. Nurul Haq Quranic and Arabic School, ilimi shine ƙarfi.
فنور الحق مدرستي سأهديها تحياتي.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
Ta yawan masu kallo, barkamu da zuwa zangon mu na labarai a taƙaice wanda yake kawo ma mai kallo muhimman abubuwa da suka shafi nahiyar mu ta Afirka, inda a labaran namu ne za ku ji cewa
Najeriya da Nijar sun kulla yarjejeniyar haɓaka kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu.
A ranar Juma'a da ta gabata ne aka wani babban kusufi na wata wanda aka gan shi a mafi yawan nahiyoyi na duniya.
Haka zalika kuma muna ɗauke da labarin rasuwar marigayi tsohon gwamnan jihar Gombe,
Alhaji Habu Hashidu, Allah ya ji ƙarai, amin. To ga labaran dalla-dalla.
A tarayyar Najeriya, shugaba Muhammadu Buhari da takwaransa shugaba Mahamadou Issoufou ne suka rattaba yarjejeniya a birnin tarayya Abuja da ministocinsu guda biyu na ɓangaren man fetur da kuma masana'antu domin inganta ainihin hulɗar kasuwanci a tsakanin ƙasashen, wadda ta kai ga za a kashe naira biliyan ko kuma naira miliyan 700,000 domin gina matatar mai a garin Mashi ta jihar Katsina, wadda za ta samar da ɗimbin ayyukan yi ga matasa tsakanin jamhuriyar Nijar da kuma tarayyar Najeriya.
Inda kuma a ranar Juma'a da ta gabata ne aka samu kusufin wata mafi tsayi a duniya. Shi dai kusufin ya kasance ne a mai wajen wanda ya ɗauki kimanin awa 1 da wajen minti 40 da wani abu ana yin shi. An ga kusufin a wasu sassa daban-daban na duniya da suka hada da wannan nahiya tamu ta Afirka da kuma nahiyar Turai da Gabas ta Tsakiya, har ma da inda ya shafi wato ƙasashen Rasha. Masana dai na ganin cewa za a iya maimaita wannan kusufin a shekara ta 2123, wanda wannan kusufin shine ake ganin kusufi mafi girma a duniya.
To Allah kyauta.
Amin.
Allah ya yi wa tsohon gwamnan jihar Gombe wato marigayi Habu Hashidu rasuwa a ranar Juma'ar da ta gabata. Marigayi Habu Hashidu ɗan shekara 74 ya rasu ne a bayan wata jinya da ya yi, sannan kuma tsohon ministan ayyukan gona ne a lokacin mulkin Janar Ibrahim Badamasi Babangida.
Na'am. Labarinmu na gaba na cewa an samu a sakamakon jarabawa BAC a jamhuriyar Nijar ya fito, amma kuma sakamakon bai yi kyau ba a jihar Maradi, musamman cikin garin Maradi, inda kusan bai wuce kashi 25 cikin 100 bayan ɗaliban da suka rubuta jarabawa suka yi nasara, wanda suka samu kwalin da zai iya kai su ga shiga jami'a. Kashi 70 da kusan 76, kashi 70 da kusan shida su ne suka faɗi a wannan jarabawa. Hakan ya sa muke son mu tattauna da Dr. Muhammad Abubakar idan muna tare da shi ta waya domin jin me yake kawo irin wannan faɗuwa jarabawa. Kashi layi ya mana tutsu, ba ma tare da Dr. Muhammad, amma insha Allah za mu iya samun shi a wani shirin domin tattaunawa.
Na'am, sai Baƙin haure
kan wannan batu. masu tsallakawa Turai.
masu Tsallakawa Turai.
Me za ka ce mana akan su ko me za mu ci akan su? A hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato IOM ta ce an samu bakin haure da suke haurawa ƙasashen Turai sama da mutum 1,500 sun mutu.
IOM.
Wannan daga farkon shekara zuwa watan 6 kenan na wannan shekara da muke ciki.
Zuwa watan 6. Rahoton rabin shekara kenan.
Rahoton rabin shekara kenan da ta fidda. Hukumar ta EMOA ta ce karo na biyar kenan da ake samun adadin 'yan cirani waɗanda suke ƙoƙarin ƙetarawa ƙasashen Turai da suke haɗuwa da hatsari a wannan shekara. Sannan kuma sun ce alƙaluma suna nuna cewa in aka kwatanta da shekarar 2017 da ta gabata, adadin ya ragu. Yan uwa masu kallo, abin da suka kenan a cikin takaitattun labaran da ma kuma shirinmu na Afirka a Yau gabaki ɗaya. A nan za mu naɗe tabarmar shirin, amma ba za mu manta ba yi ma yan uwa abokan aiki godiya tun daga Ammar Tajudin da ke ɗaukan hoto da kuma Malam Suhaib Abdulsalam, sai kuma Ammar Muhammad Suleiman da kuma Shahir Adam Arzika da ke kula da ɗakin watsa shiri da haɗa mu da ku da ma gabatar mana da filin al'adu, da kuma dukkanin bakinmu da aka kasance da su tun daga Sheikh Abubakar Saminaka, Jalaluddin Aliyu da Dr. Muhammadu da kuma Malam Abdulaziz mai halcin Hausa da ma Modibo Umaru Suleiman na mai al'adu. A madadin su gabaki ɗaya, sai Walid Mahajub da ke kula da na'urar sauti, Waladin da yake ba da umarni a cikin shirin. Ni na ku Umar Alhaji su da kuma
Hussein Bashir Ahmad, Baban Safwan.
Babansu da muka bata da shirin muke cewa
mu kasance lafiya, ai hutun ƙarshen mako lafiya.
Wassalamu alaikum warahmatullahi. Ai daga hutun zai ƙare. Ka ɗauka ai hutun ya ƙare.
Shi ne. Oh, Ya ƙare ko? A ƙarasa lafiya To, wassalamu alaikum.
Eh mana. To a ƙarasa lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alo Afirka, alo alo Afirka, alo alo na kira, in kun ji ni ku zo, kira ga 'yan Afirka, Afirikan mu a yau, Afirikan mu a yau, Afirikan mu a yau. Shirin ilimi da nishaɗi, labaru da taɗi, Afirikan mu a yau, Afirikan mu a yau, Afirikan mu a yau.